Malai ce kitabu taharatu babul miyahi. Kitabu tahara, lafazin at-tahara a larabci yana nufin annabafa, amma idan an ce at-tahara a fikihance ana nufin isti'malul ma'i aw ma yanubu anhu li izalati al-hadathi, wato yin amfani da ruwa ko abin da yake a madadin ruwa don kawar da hadasi. Wannan shine mai at-tahara, yin amfani da ruwa ko abin da yake wakiltar ruwa, wato kamar taimama kenan ga mutumin da baya iya alwala, ko taimama ga mutumin da baya iya wankan janaba. Aiwatar da waɗannan ababai wato da nufin kawar da hadasi, to wannan shine abin da ake nufi da suna tahara. Sai kuma ce babul miyahi, domin idan an ce at-tahara wato tana da faɗi, domin a cikin at-tahara akwai at-taharatul kubra, akwai as-sughra. At-taharatul sughra kal wudu, alwala, al-kubra kal ghusl min al-janabati wal haid ila akhirih. Ina ba ta fahimta. Sannan za a zo a yi bayanin ma yutatahharu bihi, abinda ake tsarki da shi din shine kamar ruwa wa qasamuhu, sannan a madadin ruwa kuma taimama da sauransu. Kitabu tahara da yana da faɗi matuƙa. To saboda faɗin su sai a kasa shi babi babi. Babu ya sai zanto babi ne na farko a cikin abin da ya shafi wato ainihin kitabu tahara. Almiyah jam'i ne na alma'u. Mu a Hausa ruwa bai da jam'i, sai dai yan a wajen Sokotawa ko sukan ce ruwaye ko kawo mu ruwaye ko ba haka ba, amma dai a Hausa dai tafi sabilillahi wato ina jin ruwa bai da jam'i. To amma su Laraba sukan ce alma, sukan ce almiya. To suka ce idan an ce alma'u shi kaɗai ma ya wadatar, domin al ɗin nan jinsiya ce, ta shafi jinsi wanda ƙarƙashinsa akwai nau'i daban-daban. Kamar ka ce ne mutum, ai ga mutum da yadda ka gan shi, lokacin da ka ce mutum kana nufin guda ɗaya, ko lokacin da ka ce ɗan adam kana nufin mutum ɗaya. Ɗan adam jinsi ne, ƙarƙashinsa akwai mai nau'ika, akwai farare, akwai baƙaƙe, akwai 'yan Asiya, akwai 'yan Afirka, akwai Larabawa, akwai Yarbawa, akwai Hausawa, akwai haka, kaga akwai duk anwa kenan. Da haka idan ka faɗi kalmar guda ɗaya, duk da kalmar ɗaya ce amma wa rafi shine ne jam'i. Suka ce to menene amfanin sai ya ce babul miyahi, ya ce babul ma'i mana kawai shikenan. Suka ce a yana so ya kai matuƙa ne wajen isar da sako, cewa duk da cewa ruwa jinsi ne ƙarƙashin sa akwai nau'ika, amma ya kamata ka mu kawo kalmar jam'in sa a larabci don tantance kala kala ɗin ruwan, domin akwai ruwa wanda yake yin tsarki, akwai ruwa wanda baya yin tsarki, akwai ruwa mai yawa da najasa ta shiga cikinsa, akwai ruwa kaɗan da najasa ta shiga cikinsa, akwai ruwan da najasa ta garwaya shi, akwai ruwan da najasa bata garwaya shi ba. Haka dai. To kaga ya zama mai kenan almiya, wato shine hikimar kawo babul miyahi. Sannan wannan shine abin da galibin malaman fiqh suke yi idan sun tashi rubuta littafi na fiqh, sukan fara da babu tahara. Da yawa daga cikin su haka suke, amma waɗansu sun kare wannan ka'idar. Irin wanda suka kare wannan ka'idar akwai Imam Malik cikin littafin Muwatta, bai fara da kitabut tahara ba, ya fara da al-wuqut, lokaci. Sai ya fara da lokutan sallah kafin maganar me tahara. Su malamai da suke fara da tahara suka ce ita ce farkon abin da ake fara yi kafin maganar sallah ta zo. Imam Malik ce me za ka yi tahara lokaci bai shigo ba? Ya kamata ka san lokaci, domin tahara din ba ta zama wajibi sai lokaci ya yi. In lokaci bai shigo ba ta zama wajibi a kanka ba. Karfe 9 sai mu ce wajibi ne ka yi alwala tun yanzu don yin azhar. Karfe 8 na safe sai a ce wajibi ne ka yi alwala. Yace amma ka san lokaci, idan ka san lokaci to shi zai jagorance ka zuwa ga yin tahara. Dai idan ba gane shigowarsa ba, ba za a gane kuma taharan ta wajiba kan ko wata wajiba kan ka ba. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai tattauna ce kawai ta malamai. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil bahri huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maytatuhu. Akhrajahu al-arba'a wa Ibn Abi Shaybah wal lafz lahu wa sahahahu Ibn Khuzaimah والترمذي ورواه مالك والشافعي وأحمد. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, yace manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa dangane da teku. An tambaye manzo Allah game da teku sai ce huwa tahuru ma'u, ai sai teku ruwansa mai tsarki ne, alhillu mai tatuhu, sannan kuma mushin sa halal ne.
Asalin wannan hadisi wani mutum ne ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna narkabul bahra fa nahmilu ma'ana al-qalil min al-ma' fa in tawadda'na bihi atishna afa natawadda'u bihi. Yace manzo Allah muka hau kwale kwale za mu yi tafiya, kuma ya kasance ruwan da muka ɗauka don mu sha kaɗan ne, lokacin sallah ya mana ba mu kai gaba ba. Idan muka ce za mu yi alwala da ruwan da muke ɗauke da shi, to kuma kishirwa ta kawo babu da ruwan sha, ruwan teku kuma ba ya shayuwa saboda gishiri gare shi. Shin ya halatta mu yi alwala da ruwan teku ko bai halatta ba? Malamin suka ce wajibul iskal shine ya san ruwan teku ruwa ne ko bai ga wata najasa a ciki ba, amma abu guda biyu ne yasa yake tambaya. Abu na farko almuluha, gishiri da ruwan yake da shi. Abu na biyu annatan, wato ruwan teku yana da karni, haka zaka ji karni. Don mutumin da ya tafiya cikin teku zai gane wannan, ba kogi irin na ba, teku sosai. In ka tafiya cikin jirgin ruwa zaka ji irin karni ya gome haka. To wannan ta sa yake tambaya ya halatta mai alwala da shi ko bai halatta ba. Da manzo Allah ya tashi ba shi ansa, sai ya ba shi ansa tare da ƙarin bayanin da bai nema ba. Yace huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatu. Ai ruwan teku mai tsarki ne ko mai tsarkakewa, domin lafazin at-tahur bi fatih at-ta yana nufin ma yutatahharu bihi, abin da a iya yin tsarki da shi.
Sa'i wa sahahahu Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya inganta shi, ko shakka babu hadisi ne ingantacce. Wa ana Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu, Abi Umama wato alkunyarsa kenan, amma sunansa shine Sudai ibn Ajlan, Sudai bisfat. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah da mutum tabbata gare shi ya ce innal ma'a la yunajjisuhu shay'un, shi fa ruwa ba abin da ke najasta shi illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'amihi wa launihi, sai abin da ya rinjaye shaƙensa ko ɗanɗanansa ko launinsa. Akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito, wa da'afahu Abu Hatim, Abu Hatim ar-Razi ya ce hadisi ne da'ifi, ko shakka babu wannan hadisi ne da'ifi. Walil Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya rawaito cewa al-ma'u tahurun illa in taghayyara rihuhu, shi fa ruwa mai tsarki ne sai fa in shaƙensa ya canja, aw ta'amuhu ko ɗanɗanansa, aw launuhu ko launinsa, bi najasatin tahdusu fihi, da wata najasa da za ta shiga cikin sa. Abin tambaya, me ya bambanci tsakanin wannan hadisin da wanda ya gabace shi, hadisin Abu Umama? Hadisin Abu Umama ya bar ƙofa a buɗe, ya ce in dai ruwa shaƙensa ya canja ko launinsa ko ɗanɗanansa, to ya shiga cikin najasa kenan. Amma bai faɗi canjawar da mai ba, da abu najasa ko da abu mai tsarki ko da abu mara tsarki, ina ba da kun fahimta. Amma wannan hadisin kuwa a na ruwayar Bayhaqi ya taƙaice sai in ya canji ne launinsa ko ɗanɗanansa ko shaƙensa ya canji da mai da najasa. To dukkan su guda biyan hadisai ne da'ifai, amma aiki bisa ga ruwayan Bayhaqi ɗin nan in akadal ijma'u al-amal bima tadullu alaihi hadhihi riwaya, wato malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya cewa matuƙar ruwa da ka ɗauka za ka yi amfani da shi wajen ibada, launin sa ya canja da najasa ko ɗanɗanansa ko shaƙensa, to ba shi halatta ka yi amfani da shi. Wannan ijma'i ne. In an tashi kafa hujja dangane da wannan mas'ala, ana kafa hujja ne da ijma'in, ba da me ba, ba da hadisin ba, da shi hadisin da'ifi ne. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث، وفي لفظ لم ينجس. أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة والحاكم وابن حبان. An karɓo daga Abdullahi bin Umar, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzo Allah ce idza kana al-ma'u qullatayn, idan ruwa ya kai yawan qullatayn, randa guda biyu, dan lafazin qulla din waɗansu randuna ce manya manya daga cikin qilal hajar, ko na gari ana kiransa hajar, ya shahara da randuna manya manya. Shine mu da Hausa muke fassara shi da kula wanda ake, amma ta mai irin kankanuwa ce ta kasa, ko da ke ta kan sha bamban daga gari zuwa gari, amma dai galibin ta dai karama ce. Kula dai ta Hausa din daga kulla ne ta Larabci. Idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabasa, ruwa idan yawansa ya kai randa guda biyu, lam yahmil al-khabasa.
To baya ɗauke da najasa, ma'ana idan baya ɗaukar najasa, ko najasa ta shiga ciki za ta lalace, ruwan ya fi karfinta saboda yawansa. Wa fi lafzin, a wani lafazin, lam yanjus, ba zai najastu ba. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Ibn Khuzaimah wal Hakim wa Ibn Hibban. Wannan a ƙarshen gaskiya shine ƙarshen hadisin da muka karanta a cikin darasin farko a wancan lokaci. Da muka tashi hadisi a darasi na biyu muka karanta la yaktasil ahadukum ila akhirih. Amma yanzu idan muka yi shiru a haka a nan gurin, ba mu fita da wani sakamako mai ƙarfi ba a cikin wannan babi. To don haka sai in tattare mana bayanan gaba ɗaya, sai in ce kamar yadda su masu sharhin waɗannan hadisai suka ce, wato hadisan da suka yi magana a kan ruwa hadisai ne kamar haka. Na farko ga wannan hadisi na innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay, an gane ko, ingantacce ne. Na biyu ga hadisin idza kana al-ma'u kullatan lam yahmil al-khabasa, hadisi ne ingantacce. Na uku akwai hadisin wulugul kalbi, idan kare ya tsoma bakinsa cikin ruwa to a tuntsirar da ruwan kuma a wanke kokon ko wannan bokitin so bakwai, wankin farko a sa kasa. Na huɗu akwai hadisin cewa kar ɗaya daga cikin ku yayi wanka a cikin ruwan da yake tsaye. Akwai hadisin kar ɗaya daga cikin ku yayi bawali a cikin ruwan da yake tsaye baya gudana. Na shida akwai hadisin wannan balaraban da ya zo ya yi fitsari a masallaci, manzan Allah ya ce a ɗebi guga guda a zuba a kansa, a kan wannan ruwan, a kan inda ya baule. Ina fata an fahimta. To idan muka yau na bakwai ƙarshen cikin hadisan, wato hadisin da manzan Allah ke cewa idan ɗaya daga cikin ku ya farka daga barci kar ya tsoma hannunsa a cikin ruwa har sai ya wanke shi so uku, la'annahu la yadri aina batat yaduhu. To waɗannan hadisai suna suke magana akan ruwa. To sai suka kawo iskali mai yawan gaske dangane da menene abin da zai garwaye da ruwa, yaya hukunce-hukuncen ruwa yake. Waɗansu malaman sai suka ɗauki hadisin mulugul kalbi, inda baki ya tsoma ruwa, da inda kare ka ya tsoma bakinsa cikin ruwa, da kuma hadisin idan ka farka daga bacci, da kuma hadisin maganar wancan da ya bauli a masallaci aka ɗebi guga guda aka sa a wajen, suka ware su gefe guda, suka ce ba sa magana akan wannan babin. Da hadisin cewa idan mutum ya yi bauli a kar mutum ya yi bauli a cikin ruwa, ko kar ya wanka a cikin ruwan da yake tsaye baya tafiya, kar ya bauli a ciki, kar ya wanka, suka ware su gefe guda, suka ce waɗannan hadisi umarnin da ke cikinsu ta'abbudi ne, kawai ibada ce, amma ba wai dan mutum ya je ya yi bawali a cikin katon tafki guda, bawalinka ko da ya saka kwalbar coca cola uku, kaga dai ba za a ce ya sanya wannan ruwan gaba ɗaya ya zo ba, amma me yasa aka hana ka? Amrun ta'abbudi, la li anna al-ma'a yanjus bi sababi hadha al-bawl. Ha kuma idan ka je tafki ƙato ga ruwa ka shiga kai wankan janaba ka fita, ba ya sa wannan ya zo mai najisa, amma an hana ka wannan ta'abbudan. Ha kuma idan kare ya zo tsoma baki a cikin ruwa, manzo Allah bai tantance ba yana da yawa ko baya da yawa, launi ya canza ko bai canza ba, da zaran ya tsoma baki aka ce a zubar da ruwan a wanke ƙwaryar so bakwai na farko a sa ƙasa, suka ce wannan ma ta'abbudi ne, domin inda najisa ne kawai da an zubar an kakkarwa an zubar shikenan, ba sai an ce a wanke so bakwai ba, amma tunda aka ce so bakwai, in ka wanke so shida ka tsaya yayi, in kuma kai bakwai din na farko baka sa ƙasa ba yayi. Suka ce tahdid al-adad bis saba wa tatrib, sanya ƙasa kuma duk wannan wani abu ne ta'abbudi. Saboda haka suka ce waɗannan hadisai ba da su muke magana ba, za mu ɗauki hadisin idza balagal ma'u qullatayn, mu ɗauki hadisin innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay, mu ɗauki hadisin baulul a'rabi, mu haɗa sai mu fitar da sakamako wai yaya matsayin ruwa yake idan najisa ta shiga cikinsa. To sai suka kasa ruwa kashi biyu, suka ce akwai ruwa mai yawa, akwai ruwa kaɗan. To da suka kasa shi haka, su na farko daga cikin malamai irin su Imam Malik, su Imam Ahmad bin Hanbal, sai suka ce ba ruwanmu da ruwa mai yawa ne kaɗan ne, in dai najasa ta shiga ciki kawai abin da za mu kalla ɗaya daga cikin siffofinsa uku sun canja ko ba su canja ba: ɗanɗano, launi ko shaƙensa.
Matukar ba su canja ba, to wannan ruwa ba ruwan mu, yana da yawa kaɗan ne, ɗaya ne, bokiti ɗaya ne, duro uku ne, a'a wani tanki ne mai galan 1000, galan 1500, ba ruwan mu, duk ɗaya ne a wajen mu. Ya halatta ai alwala da shi, tunda dai launin sa yana nan bai canji ba saboda waccan najasa. Kaga najasa ya nuna kaɗan ce, ba ta da tasiri cikin ruwa, a ɗanɗanon sa bai canja ba, kaza ɗin sa bai canja ba. Waɗansu sai suka ce a mu kasa ruwan gida biyu, akwai mai yawa akwai kaɗan. Idan ruwa kaɗan ne najasa ta shiga ciki, ba ruwan mu da ta canja ko ba ta canja ba, kawai ba za mu yi amfani da shi ba. Idan ruwa mai yawa ne najasa ta shiga ciki, to wannan shi ne wanda sai mu tsaya mu kalla wato launi ko ɗanɗano ko kaza kaza ɗinsa. Amma in ɗan kaɗan ne ko ma kallon launi ba za mu yi ba, ruwan mu ta canza ba ta canza ba, za mu yi amfani da shi ba. Cikin irin wannan akwai su Imamu Shafi'i da sauran waɗansu malamai. To inda rigimar take a wannan mazhabin wajen tantance menene ruwa mai yawa menene kaɗan. Kaga su wanda sai Imam Malik sun huta, da kaɗan da mai yawa su duk menene a wurin su ɗaya ne, me za su kalla? Launi, ɗanɗano ko shaƙensa. Amma su Imamu Shafi'i da su Imamu Abu Hanifa da suka ce a in ɗan kaɗan ne na jasa ta shiga cikin ruwan mu kawai ba za a amfani da shi ba, ko ta canza ko ta canza shi ba. Amma in mai yawa ne to kaza. Sai aka ce to menene ruwa mai yawa? To sai suka yi rikici kuma. Wani ce ruwa mai yawa shine duk ruwan da idan ka daga gefensa idan ka karkada dan yatsan ka haka, ɗaya gefen ba zai san ka karkada ba, to shine mai yawa. Amma duk ruwan da zaka dan karkada daga nan wurin can gefen yayi motsi, to dan kaɗan ne. Kaga wannan ma'auni ne ya bayar nasu na shi kadai. Waɗansu ne daga cikin su suka ce a ruwa mai yawa shine ashratun fi ashra, wato 10 by 10 kenan. Aka ce to 10 by 10 ɗin nan na me? Na zira'i, sannan zira'in wa? Dogon mutum, gajeren mutum. Suka dai ta ƙoƙari suka tattare cewa waɗansu malamai na zamani suka ce da suka auna sai suka ga abin da suke nufi da 10 by 10 ɗin nan shine dukkan ruwan da ya kai a kilogram 227. In ruwa ya kai kilogram 227 ya zama mai yawa kenan. Da haka dan najasa ta shiga ciki ba za ta yi tasiri a kansa ba. Ruwan da yake kasa da haka to shine ko ya canza ko bai canza ba, su ba za su yi amfani da shi ba. Duka dai suka yi ta maganganu masu yawan gaske. A gaskiya zance mafi inganci wanda idan ka tattara dalilan gaba ɗaya zai taimaka maka shine maganar farko ta sai ba Malik, ka riga ka huta. Idan ruwa launinsa ya canja ko ɗanɗanonsa shikenan, in dai da najasa ne ba za ka yi alwala da shi ba. Amma matuƙar launinsa da ɗanɗanonsa da shaƙensa ba su canja ba, wannan za ka iya amfani da shi, sawa'un kana qalilan aw kasiran, yana da yawa ko ba da yawa. Ina fata an fahimta. Domin idan aka tsaya ana tantance mai yawa da mara yawa, wannan gairu mundabit, gairu mundabit. Duk da cewa za su iya kafa hujja da hadisul qullataini, amma idan sun kafa hujja da hadisul qullataini, inda rigimar take kulla din ma sun yi saɓani. Kulla din ta wani gari? Ta mutanen Madina ko ta mutanen Makka ko ta mutanen Hajar ko ta mutanen wani gari? Sabani wanda yake mai yawan gaske. A taƙaice dai dukkan ruwa in dai ɗanɗanansa ko shaƙensa ko wato ainihin launinsa ya canza da najasa, kawai wahidan ba za a yi amfani da shi ba. Ijma'an kenan ba za a yi amfani da shi ba wajen alwala ko wanka. Wata abu guda biyu ya rage. Abu na farko shine wato nawa ne kashe kashen ruwa. Abinda muka sani a malikiyance ana kasa ruwa kashi uku. Akwai tahir al-mutahhir, sannan akwai tahir ghairu mutahhir, sannan akwai najis. Tahirun mutahhir wannan shine ake alwala da shi da wanka, tsarkakakke mai tsarkakewa. Tahirun ghairu mutahhir shine ga ruwa ne amma kuma wani abu wanda yake mai tsarki ya garwaye da shi, gari ko kananzir ko man fetur ko sabulu ya garwaye da shi. Kaga tahirun ne amma gairu mutahhir, ma'ana mai tsarki ne amma ba za ka yi amfani da shi wajen alwala ko wanka ba ko abin nan, sai dai mutum ya amfani da shi wajen wanki da sauran waɗansu abubuwa na al'ada lal ibadat. Sai kuma najis wanda kaulan wahida ba za amfani da shi ba. Wannan shi muka feji. Amma waɗansu malamai irin su Ibn Taymiya suka ce su ruwa kashi biyu ne kawai, ko dai zanto tahir ko zanto najis. In ko ya zama tahir to lalle zai zama mutahhir, babu yadda za a kace ga tahir kuma gairu mutahhir, hada gairu maqul. Ba yadda za a yi ka ce ga tahir gairu mutahhir, makurin da ka ce to ai tahir ne amma tagayyara launuhu aw ta'amuhu aw rihu, sai tagayyara bima za tagayyara bima huwa tahir aw tagayyara bima huwa najis. Idan ka ce tagayyara bima huwa tahir, ka ce khalas, wannan ruwa yana nan lafiyar sa kalau, ya garwaye da abin da yake mai tsarki, ya zaka kace ba za a yi tsarki da shi ba? Ina fata an fahimta.
Wannan magana ce mai ƙarfi, illa iyaka abin da ake kallo a nan gurin ba wai mujarrad tagayyur ba, tunda abin mai tsarki ne. Hal huwa baqin ala ma'iyyatihi aw anna zalika shay'a salaba minhu al-ma'iyya? Kai ne ka samu ruwa, sai ka zo ka zuba kananzir a ciki, da an shi na za a ji warin kananzir. Matukar zaka ce ruwa mai warin kananzir, to ya halatta a yi sallah da shi, ya halatta a yi wanka da shi, ya halatta a yi dukkan ibadar da shi, har sai lokacin da kananzir din ya yi yawan da zaka ce kai kananzir ne gaba ɗaya. To kaga wannan ba ruwa ba ne ba, da haka ba za ka yi tsarki da shi ba. Ina ba ta fahimta. Yanzu ka ga ruwa ga gari ya shiga cikinsa, ya canza launinsa, amma bai ƙwace mishi sunan ruwa ba. Amma ruwan tsari irin wanda ake ba dabbobi, idan ka ce wani ɗebo mu ruwa, sai ɗebo maka ruwan tsari, ya ansa umarninka? So ba za ka yi tsarki da shi ba, za ka yi alwala da shi ba. Amma sai ya ɗebo ruwa wanda ruwan tsari ya ɗan shiga cikinsa, ya ansa umarninka, za ka yi alwala da shi, za ka yi wanka da shi. Abinda ake kallo, hal yasduqu alaihi annahu ma'un aw la yasduqu alaihi annahu ma'? Fa idza saduqa alaihi annahu ma', ba wanda zai iya hana alwala da shi ko wanka da shi. Wannan shine magana wanda take tafi ƙarfi, wanda akwai wani littafi dan ƙarami na munazarat na Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, yana da kyau ƙwarai da gaske. Littafi ne takaitacce, bai fi shafuka 50 ba ko wani abu makamancin haka, amma yana daga cikin mas'alar da ya fara tattauna ta ita ce wannan mas'ala ta alma al-munazarat. Ina jin haka da littafin yake, al-munazarat. Ina fata an fahimci wannan. To abu na biyu shine sai mu koma na ƙarshe, sai mu koma kan wancan hadisi, hadisin idan mutum ya farka daga bacci kada ya tsoma hannunsa cikin ruwa har sai ya wanke so uku, li'annahu la yadri ayna batat yaduhu, da hadisin kar mutum ya yi wanka a cikin ruwan da baya tafiya, ko kar ya bawali a cikin ruwan da baya tafiya, da hadisin idan kare ya tsoma bakinsa a cikin ruwa kada a yi amfani shi, a zubar a wanke kwakwan so bakwai. Ko shakka babu waɗannan hadisai akwai janibi na ta'abbudi mai ƙarfi a cikinsu, amma kuma baya kore kasantuwar waɗancan ababai su najasta ruwa ɗin, amma ba wai lali mujarrad fi'ilin wahid. Yanzu misali kawai mutum sai ya bauli shi kadai a cikin ruwa, baulinsa kadai ba zai iya sa tafki guda ya zama najasa ba, amma in halatta masa sai sa wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, idan suka yawa sai ne, to wannan shi aka hana. Dan buɗe ƙofar mutum ɗaya za ta sa sauran sai, to shine dalili. Haka kuma idan aka ba mutum ɗaya dama ya wanka, wannan zai ba sauran dama su yi, kuma kila mutane suna ɗiban ruwan suna sha. Ina ba ta an fahimta. Amma hadisin walugul kalbi, ko shakka babu bakin kare malamai sun yarda cewa najasa ne, kuma najasa ma mughallaza. Sai a yau bayan shuɗewar manzo sallallahu alaihi wasallam da waɗansu shekaru masu yawa, sannan likitoci suka gano cewa a cikin kare akwai waɗansu ƙwayoyin cuta waɗanda suke ƙanana ne matuƙa ƙwarai da gaske, yakan fitar da su idan ya zo kashi, to kuma sai kashin ya makale a jikin duburarsa. To tun da kare kazami ne, in ya tashi yin tsarki sai ya da baki. To tun da ya yi da baki, waɗannan ƙwayoyin cutar sukan makale don 'yan ƙanana ne, tsawon kowace ɗaya da faɗinta gaba ɗaya bai fi milimita guda 4 ba, ɗan ƙanƙanta ne matuƙa ƙwarai da gaske. To idan har suka makale a bakinsa, ya zo ya sa baki cikin ruwa ko ya sa abu, to kuma zai bar su a ciki. Da haka idan mutum ya zo ya sha, likitoci da suke wannan bayanin, kuma likitocin kafirai daga Amerika ko Ingila, idan mutum ya zo ya sha wannan ƙwayar abin nan ɗin sai ta ginu a ciki, idan ta shiga cikin mahaifarsa takan haifar da ciwon zuciya, takan haifar da dagargajewar huhu, takan haifar har takan tsaga hanji na ɗan adam, gwargwadon yadda tasirin ta yake a ciki. To kuma su da kansu suka ce galibi waɗanda suke kama da wannan cutukan su ne wanda suke zaune gida ɗaya da kare, ɗan kare ya tsoma baki cikin ruwa su ɗiba su sha, ko kuma irin arna na turawa waɗanda ma wani ma karen shi ma zai kama yawa kis, ba abin da ya dame shi, kuma ya je ya ci abinci idan an jima. Kaga duk wannan mu'jiza ta manzon Allah ta bayyana ƙwarai ƙwarai cikin wannan hadisi. Ala kulli halin da najasa ta bakin kare najasa ce mughallaza, shi yasa aka ce a wanke sau bakwai kuma a sa na abin nan da kasa. Ina jin cikin darasi na biyu ba zan iya tunawa ba, kila an yi waɗansu bayanai kamar ta waɗannan. A taƙaice dai yanzu dai mun fita da sakamakon ruwa.
Wanda ake amfani da shi.
A jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa idza kana al-ma'u kullatayn lam yahmil al-khabatha. Haka ne ko? Hadisi na biyar. Yau kuma za mu tashi hadisi na shida. Idan da yake cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. أخرجه مسلم. والبخاري: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه. ولمسلم منه ولأبي داود: ولا يغتسل فيه من الجنابة. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Abu Hurairah ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: La yaktasil ahadukum, la yaktasil ahadukum fil ma'i da'im, la yaktasil ahadukum fil ma'i da'im. Kada ɗayanku ya kuskure yayi wanka a cikin ruwa wanda yake tsaye, kamar ruwa na tafki ko ruwa na kududdufi wanda ba gudana yake ba, a tare ke wuri guda a tsaye. An fahimta ko? Kada ɗaya daga cikin ku ya yi wanka a cikin ruwa wanda yake tsaye wa huwa junubun, alhalin wannan wanka na janaba. Ina fata kun fahimta. Wani Bukhari, wannan riwayar Muslim kenan. Wani Bukhari, amma a riwayar Bukhari ga abin da annabi yake: la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im allazi la yajri. Kada ɗaya daga cikin ku ya kuskura ya yi bawali a cikin ruwa wanda yake tsaye. Sai ya fassara shi da cewa allazi la yajri, ruwan da baya gudu, ruwan da yake tsaye wuri guda, kada mutum ya bawali a ciki. Thumma yaghtasilu fihi, sannan kuma mutum zai wanka cikin sa. To idan kuka lura, wata riwaya tana hana yin wanka ne kadai a cikin ruwa wanda yake tsaye wanda baya gudu. Wannan riwayar kuma tana hana ne abu guda biyu: kada mutum ya yi bawali a cikin ruwan, sannan ya ce zai wanka a cikin sa. Duk da hadisin da ya ci gaba, wani muslimin minhu, riwayar Imam Muslim, a maimakon ya ce thumma yagtasilu fihi, sai ce thumma yagtasilu minhu. To akwai bambanci tsakanin fihi da minhu, domin idan muka ɗauki riwayar farko wadda take fihi, kamar ana hana ka kai bawali a cikin ruwan da yake tsaye, sannan kuma ka ce za ka yi wanka da wannan ruwan, abin da yake kwaranyewa daga jikinka kuma yana komawa. Amma idan muka ɗauki riwayar minhu, wato kenan kada ka yi bawali a cikin wannan ruwa, sannan kuma ka ce za ka ɗebi ruwan a bokiti ka je wani wuri ka yi wanka da shi, shi ɗin ma an hana ka. Kun ga da bambanci tsakanin guda biyu ko? Ko ka ce za ka yi wanka a ciki, ko ka ce za ka ɗebi ruwan a wani bokiti ko wani mataki ka je wani wuri ka yi wanka, matuƙar dai mutum ya yi bawali a ciki to baya halatta ya wannan. An fahimta ku? Wali Abi Dawud, a riwayar Abu Dawud, wala yaktasil fihi min al-janabah. Kada mutum ya kuskura ya ce zai wankan janaba da irin wancan ruwa da muke magana a kansa, ruwan da yake tsaye. To idan ka fittara riwayar wannan hadisi gwargwadon yadda malam ya fito da ita ɗaya bayan ɗaya, za ka samu abu ne guda biyu. Abu na farko, halin yin bawali a cikin ruwan da yake tsaye wanda baya gudu, ruwan tafki wanda ba na gulbi ne tafiya ba. An gane ku? Abu na biyu, halin yin wanka a cikinsa, shi irin wannan ruwan wanda yake tare wuri guda, wanda ba gudana yake ba. To da haka sai malamai suke saɓani, suka ce shin menene annabi ya hana? Ya hana yin wanka ne kaɗai a irin wancan ruwa, ko ya hana yin bawali ne kaɗai a cikin irin wancan ruwan, ko kuma a'a ya hana ka haɗa ababe guda biyu lokaci guda? Kada ka ce za ka yi bawali kuma ka ce za ka yi wanka a cikinsa, sai dai in za ka yi wanka kaɗai ka yi ka tashi ka yi tafiyarka, in kuma kai bawali ka tabbatar ba za ka yi wanka cikin sa ba. Waɗansu malaman suka ce ya hana abu na farko ne, shine ba za ka yi wanka a ciki ba, ko wato ba za ka yi wanka a ciki ba. Waɗansu suka ce ya hana abu na biyu ne, bai halatta ka ce.
Za ka bawa a ciki ba. Wadanda suka ce a'a, haɗa abu guda biyu lokaci guda shine ya hana ka, amma dan kai sai ba ka da laifi. Ina fatan kun fahimta. Ka je ka samu ruwa a kwance ka ce za ka bawali, sannan kuma ka je ba ka yi wanka da shi, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane. Hakikanin al'amari dai, abin da ya fi fitowa fili a cikin hadisin shine wato haɗa abu guda biyu lokaci guda. Amma hadisin nan take a waɗansu ruwayoyinsa yana nuna kuma har yanzu dai ko da ba za ka yi wanka ba, baya halatta ka je ka yi bawali a irin wannan wuri. An fahimta ko? Sannan kuma nan take yana hana mutum ya je ya wankan jaraba a irin wannan ruwan da yake tare wuri guda. To abin tambaya a nan gurin, shari'a ta hana a yi wannan. Mun riga mun gabatar a baya cewa ruwa idan ya zanto mai yawa, najasa kaɗan ta faɗa ciki wadda ba ta da tasiri wajen canza ɗaya daga cikin siffofinsa guda uku, canzawa mai rinjaye, su ne mai launinsa ko ɗanɗanonsa ko ƙarshensa. Matuƙar najasar kaɗan ce, ruwan yana da yawa ta yadda ta da tasiri wajen canza shi har ya zanto ya najasu ta fuskar launi ko ɗanɗano ko ƙarshensa, muka ce wannan ruwa yana nan a matsayin sa na mai ruwa mai tsarki. To yanzu za ka ce ga ruwa tafki guda, kududdufi guda, ruwan sama ya sauka ya taru, sai mutum ɗaya ko mutum biyu suka je suka yi bawali a ciki. Yanzu wannan bawali zai iya tasiri a wannan ruwan ya canza shi ya zama najasa? Kaga ba zai iya canza shi ya zama najasa ba. To amma menene hikimar Annabi ya hana mutum kira? Hikimar hani a nan gurin, ta gaba mutum da aka hana ba, an hana ni, an hana ka, an hana ku, an hana su gaba ɗaya. In har aka ba da dama gare ni na yi wannan, ya zama ƙofa a buɗe kowa yi. In na mutum da bai sa ruwan ya da su ba, sai mutane suka mai da wurin wajen yin bawalin su. Wannan makaranta saboda yawan yi yau da gobe sai canza zama mutum, sai canza zama da kasa. Da zaran ya canza ya zama na kasa. Shi ruwa sinadari ne na rayuwa, dan Allah ke waje Allah min al-ma'i kullu shay'in hayy. Dukkan wani abu wanda yake mai rai, Ubangiji ta'ala ya kaddara rayuwarsa ba za ta gudana ba sai da ruwa. To shi yasa jahari ne shi kansa ruwa, arziki ne Ubangiji ke bayarwa. Da haka baya so a tozarta shi ko a wulaƙanta shi. Don saboda haka ne ruwan da yake tare, ko kai ba za ka amfana da shi ba ta hanyar ka sha, ko ba za ka amfana da shi ba ta hanyar wanke tufafinka, ko ba za ka amfana da shi ba ta hanyar al'amuran ka na rayuwa na yau da gobe, to wani na buƙatar sa. In ko mutane ba ku bukace shi ba, a dabbobi za su bukace shi. In dabbobi ba su bukace shi ba, shuka za ta bukace shi. Ina fata an fahimta. To don haka wannan dai kulawar addinin musulunci ne dangane da abin da duk ya shafi sinadari na tattalin arziki ga jama'a, musamman kamar ruwa wanda rayuwa ba ta gudana dole sai da shi, sai ya kasance shari'a ta hana wulakantar da shi dan kar a tozartar da shi ko buƙatar neman sa. Ina fata kun fahimta da kyau. Wato kenan kaga a ce hannun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi cewa kada mutum ya yi bawali a ruwan da yake tsaye baya gudana, ba wai dai in mutum ya yi bawalin ruwan ya najastu ba gaba ɗayansa a sakamakon wannan bawalin guda ɗaya. A'a, don saboda kada buɗe ƙofa ga mutum ɗaya ya zanto buɗe ƙofa ga dukkan mutane har a zo a gurɓata shi gaba ɗaya, ya zanto an haramta ba su so su yi amfani da shi. Ina fata kun fahimta da kyau. Haka hana wanka ɗin don kar ya kasance ba wai don wankan mutum ɗaya zai sa ruwan ya lalace ba, saboda in aka mayar da hakan ya zama al'ada sai ya zanto wannan ta sa an tozartar da ruwan ba tare da an lura ba. To hani idan ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kada ka yi kaza, da umarni idan ya zo daga Annabi cewa yi kaza, hanin nan iri biyu ne, haka kuma umarnin nan iri biyu ne. Duk inda shari'a ta ce kada ka yi kaza, to zai zama ɗaya daga cikin biyu. Kada ka yi domin idan ka yi haramun ne, kada ka yi domin idan ka yi makaruhi ne. Wato hani yana fa'idantar da haramci ne ko mai karhanci. Kamar da umarni kuma shi ma yana amfani da ɗaya daga cikin al'amura guda biyu ne, ko dai ya fa'idantar da wajibci ko ya fa'idantar da mai mustahabbanci. Mustahabbanci. Ko dai umarni ya zama to na wajibi ta yadda dole ne ka yi, ko umarni ya zanto na mustahabbi ta yadda wato ainihin na abin nan
Mustahabi ce da in kai kana da lada, in baka ba kuma babu wanda aka ka. To sai malamai suke cewa wannan hani da annabi cewa kada ka yi bawali a cikin ruwa wanda yake tsaye baya gudana, ko kada ka yi wanka a cikin ruwa wanda yake tsaye baya gudana, wannan hani da yake fa'idantarwa, shin hani ne na haramci ko hani ne na karhanci? Idan muka ce hani ne na haramci, kenan dukkan mutumin da ya yi wanka ko ya yi bawali ga ruwan da yake tare baya gudana, wato kenan ya karya umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai jin tsoron Ubangiji ya kama shi da azaba, tunda umarnin mun ɗauki halin mun ɗauki shi a matsayin mai haramci. Idan kuma muka ce hannun abin da yake fa'idantarwa karhanci, kenan dukkan mutumin da ya je yayi baya zunubi a kansa, sai dai rashin yin shi ya ba alkhairi sama da yi. Ina da kun fahimta. To dukkan da wannan shine tattaunawa da malamai suke yi ƙarƙashin wato ainihin waɗannan al'amura. A taƙaice dai, a asalin ka'idar sananniya a wurin malaman usulul fiqh, duk inda umarni ya zo ana ɗaukar shi a matsayin wajibi, sai in an samu wata karina, wata alama da ke kautar da shi daga wajibi ta mai shi mustahabbanci. Haka duk inda hani ya zo ana ɗaukar shi a matsayin haramci, sai in an samu wata alama da ka iya ɗauke shi daga haramci ta kai shi zuwa ga karhanci, sannan a amfani da ita ta wannan hanya. Wato kaga kenan dangantakar kawo wannan hadisi a ƙarƙashin babin mu, matashiyar maganar mu, idan ba kuma ta ba, takwas ɗin da muke magana a kansa, kitabu taharati babul miyaki. Wato kaga a nan gurin muna magana ne kan hukuncin ruwa na tafki wanda yake tare wuri guda. Wannan ruwa na tafki asalinsa ruwa ne mai tsarki, a daji yake, a cikin gari yake, asalinsa ruwa ne mai tsarki, za ka iya alwala da shi, za ka iya wanka da shi. Sai dai baya halatta mutane su je su ce za su yi kaza a ciki, za su yi kaza a ciki, saboda yin su din idan sun yi za su gurɓata shi daga asalin halittarsa ta farko ta tsarki, yau da gobe ya canja ya zama mai ya zama ba mai tsarki ba. Kaga kenan hannun da ake cewa ƙarfi kaza a ciki, wannan ya nuna kenan da kan asalin hukuncin su shine ne ana ɗaukar shi a matsayin ruwa mai tsarki. Kun fahimta ko? To da kyau. Hadisi na gaba, wato hadisi na tara kenan, ya ce wa an rajulin sahiba an-nabiy sallallahu wa an rajulin sahiba an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala naha rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an taghtasila al-mar'atu bi fadli ar-rajuli aw ar-rajulu bi fadli al-mar'a wa liyagtarifa jami'an. Akhrajahu Abu Dawud wa an-Nasa'i wa isnaduhu sahihun. Wa an rajulin sahiba an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, an karɓo wannan hadisi daga wani mutum wanda ya abokanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana shi wannan mutum wanda ke cikin sahabbai ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an taghtasila al-mar'atu bi fadli ar-rajul. Yace annabi yayi hani an taghtasila al-mar'atu, mace ta ce za ta yi wanka bi fadli ar-rajuli, da ruwan da namiji ya wanka da shi, aw ar-rajulu bi fadli al-mar'a, ko namiji shi zai wanka da ruwan da mace ta yi wanka da shi. Annabi ya hana wannan. Kada namiji ya wanka da ruwan da mace ta yi wanka da shi, kada mace ta ce za ta yi wanka da ruwan da namiji ya wanka da shi. To nan wani irin me ake nufi da fadlul rajuli ko fadlul mar'a? Shi da aka ce ba wai a samu bokiti cike da ruwa ta ɗiba tana kwarawa a jikinta ta yi wanka ragowar ciki, wannan ba shi ake nufi ba. Abin da ake nufi, ruwa ne a tare cikin daro babba ko irin ba su nan na wanka a tare, an toshe ƙofar ta sai da baya fita, sai ta shiga ta yi wanka. To kuma namiji ya zo ce zai shiga ciki shi kuma ya wanka, to shi ne ake nufin ba zai yiwu ba. Ko shi namijin ya shiga cikin ruwan ya wanka, ruwan na tare ba gudana ya ba, yana tare cikin wani babu mai faɗi ya shiga ya wanka, sannan kuma ita kuma ta ce za ta zo ta yi wannan, shi ne aka hana. Abin da ake nufi da fadlul rajula ne kenan ko fadlul mar'a. Dan wadansu suna fassara su ce ragowar ruwan da mace ta wanka ko ragowar ruwan da namiji ya wanka, wannan babu ne shi dai idan ragowa ne ka je na cikin bokiti take ɗiba ta zuba a cikin ta sai yi saura, wannan ba za ka ce kar namiji ya wanka. Ko shi na cikin bokiti yake ɗiba yana zuba a jikinsa sai yi saura, kaga ba za ka ce kar ta wanka da shi ba. Abin da ake nufi, ruwan da ke zuba jikinta yana taruwa wuri guda ne,
Kamar suna wanka a cikin daro ko irin ɗakin nan na wanka na zamani, to shi ne aka ce namiji ba zai yi ba idan mace ta riga ta yi, ko mace ba za ta yi ba a gurin miji. Ina fata an fahimta ainihin. To a nan gurin menene hikimar cewa ba za su yi ba? Yanzu ga tambaya, ruwa ne a tare wuri guda ɗin, sai namiji ya zo shiga ciki yi wanka sai ya fita, to wannan ruwan ya zama najasa? Dan me aka ce kar mace ta yi wanka? Ko mace kuma ta shiga ta yi wanka ta fita, to wannan wankan da ta yi a ciki ko wankan da ya yi a ciki, shin wannan ya mayar da ruwan kenan ya zama najasa? Yanzu ai ba sabulu ta sa ba, ba komai ta sa ba, ruwa ne a tare, ta shiga ta yi wanka a ciki ta fita, shi ma ya shiga wanka a ciki ya fita. Kaddara ma dukan su kowa wankan da na bai. Ai wanka kawai muka ce sun yi, cikin su ba wanda ya wani abu a cikin su wanda ba wanka ba, ba wani ba komai, haka wanka aka shiga aka fita. To wannan ruwan ya zama najasa ko ya zama najasa ba? Bai zama najasa ba. An fahimta ko? To amma menene hikimar cewa kada su wannan hanin da annabi ya yi? To wannan hani hani ne na karhanci ba na haramci ba. Dalili zai bayyana daga baya, za mu ga kuma annabi ya yi wanka da ragowar da irin wannan ruwan wanda ba su sai wanka ce. An fahimta ko? Yanzu a nan gurin ya hana ni saboda barin hakan shine ya fi dacewa, amma idan an yi ba aikata haram ba. Shine ma'anar naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an taghtasila al-mar'atu bi fadli ar-rajuli aw ar-rajulu bi fadli al-mar'ati. Sai ce wal yaktarifa jami'an, dukkan su rinka kamfata ne, amma kar su shiga cikin ruwan su yi wanka su bar shi, sai dai su rinka kamfata da hannu suna zubawa a cikin. Shine wal yaktarifa jami'an. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa isnaduhu sahihun. Imam Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito hadisin, ko ma da yake wa isnaduhu sahihun, hadisin kuma sanadinsa ingantacce ne. Idan an ce as-sanad ko an ce al-isnad, duk dai ma'anar su ɗaya. Abinda ake nufi silsilatul rijali al-muntahiyatu ila sanad, silsilatul rijali al-muntahiyatu ila sanad. Jerin gwanon mazaje da ke cikin hadisi, Imam al-Bukhari zai ce haddathana Abu Yaman qala haddathana fulan qala haddathana fulan, wani ya ba mu hadisi, ya ce wani ya ba mu hadisi, ya ce wani ya ba mu hadisi, an karɓo daga Abu Hurairah annabi ya ce. To jerin mazajen nan da ke tun daga kan malamin Bukhari zuwa ga malamin malamin sa zuwa ga mai biyo masa zuwa ga mai biyo masa har ya zuwa kan sahabi wanda shi ya ji lafazin abin daga bakin annabi. Jerin wannan mazajen shi ne ake kira da suna as-sanadu, ko a ce mai al-isnadu, ko ka ce masa as-sanadu ko ka ce masa al-isnadu, duk dai ma'anar su ɗaya. A yaren malaman hadisi in sun ce wannan suna nufin sanadin da ake suna nufin jerin wannan mazajen. Daga lokacin da aka ce sami ita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, to duk abin da zai biyo baya innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa wa man kana hijratuhu ila Allah wa zuwa ƙarshe, abin nan da ya biyo bayan annabi ya ce aka faɗa abin da yake din, wannan shine ake kira matani. In kada an ce matanin hadisi ana nufin gundarin maganar annabi. Idan an ce sanadi ko isnadi ana nufin jerin marwaita hadisi din kafin a je zuwa ga annabi. An fahimta ko? To sai su isnaduhu sahihun. To duk lokacin da suka ce hadisi isnaduhu sahihun, kaga ana magana akan jerin mazajen duk kowanne ba abin suka a cikin sa, ya halatta a rawaita hadisi wurin sa. Kuma ka'idar su shine idan aka ce wani ya ji daga malam Zakariya ya ji daga wani, malam wani kuma ya ji daga wani, malam wani ya ji daga wani, har mu je kan sahabin da ya ji daga bakin annabi. To tun daga kan malam Zakariya zuwa mutum na ƙarshe da ya ji daga wurin sahabi, waɗannan mutane guda biyu kowanne sai an bi tarihin rayuwarsa. Ba makaryaci ba ne, ba fasiki ba ne, ba dan bid'a ba ne, ba mai wasa da addini ba ne, ba mai wargi ba ne, ba mai fita yawon dare ba ne, duk da an masa rayuwar kowa an kowanne sharuɗa biyu ake buƙata a wurin su kafin a karɓi hadisin sa. Sharaɗi na farko al'adala, adalci, ya zanto yana da riko da addini kenan. Sharaɗi na biyu har da ya zanto in ya ji abu yana kiyayewa, ba mai yawan mantuwa ba ne ba. To har da sai suke kasa ta kashe biyu, sai su ce akwai har da ta keke da keke, wato shi ba ya iya riƙewa idan ya ji,
Ya ga abu yana rubutawa, kuma duk abin da ya rubuta yana ajiye shi. Idan ya tashi zai ba ka labarin hadisin da ya ji, sai ya buɗe fayil ɗinsa, darasi na rana kaza da watan kaza a wannan an karanta hadisi kaza, sai ya karanto maka tamkar yadda ya ji malam ya faɗa. To wannan ana ƙirga shi a matsayin mahaddata a wajen malaman hadisi. Amma ka da hadda sai ta ido na ganin ido ko? Na biyu kuma sai mai hadda da kwakwalwarsa, wanda Ubangiji ya ba shi hazaka da ƙwaƙwalwa mai kamar kwamfuta, da abin da ya haddace. To waɗannan an samu irin su a cikin manyan malaman hadisi da suka gabata, irin su Imam Malik ibn Anas, irin su Imam Bukhari, irin su Yahya ibn Ma'in, irin da sanan manyan manyan malaman hadisi. Akwai wanda cikin su in zai shiga kasuwa sai ya toshe kunnensa ya haka, sannan ya shiga kasuwa ya aka ce saboda mai ce in ba rufe kunnen ba sai haka sai maganar mutane. Wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce a tamfa yar Hollandis, wani ya ce a yadda, wani ya ce kwanan masara nawa ne, wani ya ce buhun gero ne, duk sai ya haddace da haka sai ya toshe kunnen sa. Akwai Imamu Qatada ibn Di'ama ad-Dawsi wanda yake cewa ma qultu li muhaddithin qattu a'id alayya, ya ce ban taɓa cewa ba wani malamin hadisi ta ce mai kawo in ji, ya ce in dai ya faɗi na farko to na riga na ji kenan har abada kuma ya zauna kenan. In ce a nemi ta min kuma ya ce ma katabtu sauda a fi bayda a qat wa ma sami'at udhunaya shay'an illa wa'ahu qalbi. Yace tun da nake ban taɓa rubuta baki cikin fari ba, ma'ana ban taɓa amfani da tawada ba cikin farar takarda sai in rubuta wani abu. Yace da abin da kunne na ji ƙwaƙwalwa ta tarke kenan. To akwai wanda suke a zamanin da farko da duk da suka wuce, yanzu idan kana ganin da suka sai kai mamaki irin aikin da suka yi wa musulunci da hidimar da suka yi. To a taƙaice dai duk da ya kawo mu zuwa ga wannan magana, duk wanda ya da magana dan mu fayyace menene sanadi. Idan an ce isnaduhu sahihun, sanadi dai shine jerin gwanan mazajen nan ko da kuma ba da sanadi ya zama ingantacce, kowanne wanda ɗaya daga cikin mutanen nan daga da ke cikin wannan jerin gwanan su sai an samu yana da adalci sannan yana da harda. Adalci, harda, sannan a yadda da hadisi. Sai suka ce isnaduhu sahihun, wato wannan hadisi sanadin sa ingantacce ne. Da haka dai hadisi ne wanda ya inganta. Wa alaikum salam.
Malam wani ya tarifa jami'an ne. No, a murkan su ake yin su wankan tare ko kuma kowa zai ɗiba ya yi wanka ya bari a wajen?
Wannan umarni ne na halal wanda ke nuna in za su ɗiba su ɗiba haka su yi abin nan, ba wai lalle da su yi tare ba. In sun yi tare ya halatta, miji da masu idan sun yi wanka tare ya halatta, in kuma ya zo ya ɗiba ya wanka ya bari ta ɗiba ta yi wannan ya halatta. Amma da abin da ake nufi kar ɗaya daga cikin su ya tsundumi cikin ruwan ya yi wanka sannan ya barwa ɗan uwansa ya zo yi wani ya tarifa, sai dai su kan fito su yi, kowa ya kan fito yi ya barwa ɗan uwansa sauran. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بفضل ميمونة رضي الله عنها، أخرجه مسلم. حديث نقوم daga عبد الله بن عباس. عبد الله بن عباس yana cikin matasan sahabbai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, domin an haife shi kafin Annabi ya hijira da shekara 3 kacal. Kaga Annabi ya bar duniya, Abdullahi dan Abbas yana ɗan shekara 13 ko 14 ko 15 a duniya. To amma kafin Annabi ya bar duniya sai da ya masa addu'a, ya ce Allahumma faqihuhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Ubangiji, ka fahimtar da shi ilimin addini sannan kuma ka sanar da shi fassarar Alqur'ani. Shi yasa sai da ya zanto kogi wajen fassarar Alqur'ani mai girma. Abdullahi dan Abbas yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lalle Annabi kira da mutum Allah tabbata gare shi, kana yagtasilu bi fadli Maimunata, ya kasance yana yin wanka da ruwan da Maimuna matarsa ta yi wanka da shi radiyallahu anha. To kaga kan Annabi ya hana, a nan kuma yayi. To shi yasa suke cewa idan ka haɗa hadisan guda biyu, menene sakamakon da za ka samu? Halin da Annabi ya san ba hali ne na haramci ba, hali ne na karhanci. Yin sa a nan gurin yana nufin a aikace ga shi Annabi ya aikata, wannan na nuna halal. Ma'ana inda za ka shiga cikin ruwa ka yi wanka sai ka bar shi, sai matar ka zo ta yi wanka a ciki, ya halatta. Abin da aka yi makaruhi ne amma ya halatta, ba laifi ba. Ko kuma abin nan da kuka yi wato tarkul aula ne, bari shi ya ce, amma yin sa kuma ba zunubi ba ne ba. Haka ita ma in kai ka zo kai wanka ba laifi ba ne. Mafi kyau shine kar ai haka. Ina fatan kun fahimta da kyau. Wa li ashabi sunan اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة فجاء يغتسل منها فقالت إني كنت جنبا.
فقال إن الماء لا يجنب. وصححه الترمذي وابن خزيمة. ولأصحاب السنن، حديث يا تبتا أولا أصحاب السنن، ما أبوتا سنن، وتسنى malaman hadisin nan guda huɗu: Abu Dawud, Imam Nasa'i, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Ibn Majah. Waɗannan duk lokacin da aka ce ashabu sunan da su ake. Kun san malaman hadisi sun bi salo daban-daban na wallafa hadisi. Akwai ashabu sihah wanda su daban suke, akwai ashabu sunan daban suke, akwai almasani daban suke, akwai alma'ajim daban suke. Al-ma'ajim jam'i ne na al-mujam, al-masani jam'i ne na al-musnad, as-sihah jam'i ne na as-sahih, as-sunan kuma haka. Salo ne daban-daban wajen tara hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar misali ashabu sihah waɗanda suka wallafa littafin hadisi, suka ɗauki alƙawari tsakaninsu da Ubangiji, duk hadisin da za su kawo a ciki ba za su kawo wani hadisi mai rauni ba sai sahihi. Shugaban ɗan wannan ajin shine Muhammad ibn Isma'il, wato mai littafin Sahih Bukhari. Imam Muslim yana biye da shi. Kun fahimta da kyau? Sai kuma ashabu sunan. Idan sun ce sunan, suna nufin malamin hadisi ne ya tashi tara hadisai, amma sai ya zaɓi hadisai na fiqh kadai, bai ɗauki waɗansu hadisai daban ba. Hadisin fiqh ko fiqhul ibadat ko fiqhul mu'amalat. Fiqhul ibadat hukunce hukuncen tsarki, azumi, zakka, haji. Fiqhul mu'amalat hukunce hukuncen kasuwanci da sauran mu'amala ta auratayya da sauran makamantan waɗannan. To irin waɗannan su ne su Imam Abu Dawud, Imam Tirmidhi, Imam Nasa'i, Imam Ibn Majah. Waɗannan sun tattara littattafan hadisai ne da suka shafi fiqh tsantsa, duk da cewa ka iya ganin waɗansu hadisan a waɗansu babukan, amma wannan su ne suka ɗauki rabo mafi tsoka cikin hadisan da suka tara. Sannan kuma wani abu, su ba su yi alƙawarin cewa sai hadisi sahihi kaɗai za su kawo ba. Za iya kawo sahihi, za iya kawo hasan, za iya kawo da'i. Kuma suna sani lokacin da suka kawo, ba wai dan ba su san da'ifi ba ne ba, sun san da'ifi ne, amma dan sun san wani malami cikin malama ya taɓa yin hujja da shi, da haka sai suka kawo don ka gane in ka ga wannan hujjar da aka yi da hadisin, to ka san hadisin da'ifi ne, ba madogara ba ce ba. Dan nasiha ga al'umma, ba wai dan kai hujja da shi suka kawo maka ba. Kun fahimta da kyau? To idan suka ce al-musnad, al-musnad salo ne na wallafa wanda malaman hadisi suke bi, shine mutum ya tara hadisan sahabi guda ɗaya ko hadisan sahabi sama da ɗaya, amma ya bi su bisa ga layi. Kamar idan ka ɗauki Musnad sai Imam Ahmad bin Hanbal, farko cikin sahabbai zai ɗauki Abubakar Siddiq, sai ya kawo dukkan hadisan da aka taɓa rawaitowa daga wajen Abubakar Siddiq wanda ya san su, da hadisan tauhidi, da hadisan alwala, da hadisan wanka. Shi baya babukan fiqh, kawai hadisan yake tarawa babu, da na aqida, da na alwala, da na wanka, da na jaranta, da na kyautayi, da na haƙuri, da na sai ta tsara wasu gaba ɗaya. Sai ya gama da dukkan hadisan da ya sani daga wajen Abubakar Siddiq, sai kuma sai Umar bin Khattab, sai kuma ya kawo hadisansa. In ya gama da wannan, Uthman bin Affan, in ya gama da wannan, Ali bin Abi Talib, da haka da haka har ya kawo maka hadisan da aka taɓa samu wajen kowane sahabi da shi ya sani. To irin wannan salon wallafan littafin da aka bi wannan tsarin wajen wallafa shi ne ake kira musnad. An gane ko? Za a ga wani ya kawo hadisan sahabi ɗaya ne kawai, wani kuma zai kawo sama da ɗaya, kowanne da aka yi sunan shi musnad. Daga nan sai mu'jam. Idan an ce mu'jam, littafi ne na hadisi, amma salon wallafar da malamin ya bi wajen wallafarsa shi ne shi ya yi karatu wajen malamai daban-daban. Ya yi karatu wajen Malam Zakariya, ya yi karatu wajen Malam Dawud, ya yi karatu wajen Malam Mahmud, dukkan waɗannan ya yi karatu a wajen. Hadisan da samu a wajen wannan ba su ne samu a wajen wannan ba, hadisan da samu a wajen wannan sun sha bamban da wannan. To idan ya zo wallafa littafin sa na hadisi, sai ya fara da hadisan Malam Zakariya, duk sai ya kawo su gaba ɗaya, sannan ya ci gaba da hadisan Malam Dawud, ya kawo su gaba ɗaya, ya ci gaba da hadisan Malam Mahmud. Wannan ya jera maka hadisai ne gwargwadon yadda ya ji su daga wajen wa? Daga wajen malumansa.
To idan ya tashi jera malaman nasa, da wani malami zai fara? Sai ya jera su akan tsarin Arabic alphabet, ya fara da harafin A, wani malami ne sunansa ya fara da A mai fataha, ya gama da shi. Wani malami ne ya fara sunansa ya fara da E, kamar su Ibrahim, kamar su Isma'il, kamar su wa duk wannan. Wanne ne kuma sunansa ya fara da damma, kamar su malam Uba, malam waye, duk ya ci gaba, yana ga malam Uba cikin malam hadisi, duk ya ci gaba, sannan mai ba, sannan mai haka haka har yi ƙarshen abin nan. To wannan suna ake kira ma'azin, wato mu'jam. An fahimta ko? Wa alaikum salam.
Ba akwai ɗan ƙarin bayani malam yake so a nan. Ana misali malam, kamar malam yana ganin idan Bukhari ne ko kuma Muslim ne in ya rawaito ba a yi wani bayani a kan hadisi, amma in dai su waɗannan sun yi alƙafin suna da kuma sauran su ne akan yi ƙarin bayani. Yanzu malam, a nan in misali mutum ya buɗe hadisi, ya buɗe kamar misali Abu Dawud, sai kan kawo hadisi amma shi ba zai bayani a kan inganci ba, sai dai Tirmidhi ya sanya haka misali.
Eh.
To in kamar Abu Dawud in ka karanta hadisi kana iya aiki da shi ko kuma ya za ka yi a nan?
Eh. A cikin duk waɗannan malaman hadisi, Imam Bukhari da Imam Muslim su ne wanda dama sun ɗauki alƙawari ba za su kawo hadisi ba sai sahihi, musamman ma ya hadisin da ka gani jumlatan hadisi haka Muslim, duk da cewa wasu malamai suna da cewa kan waɗansu hadisan, amma waɗansu sun cokali ne, ba su taka kaya ba da su kariya. Ana ɗaukar su jumlatan a jumlace cewa hadisan Bukhari da hadisan Muslim karɓaɓɓu ne a wajen al'ummar musulmi. Hadisan da ke cikin Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya faɗa a wani wuri daban, ya ce a tsarin da ya kawo wajen littafin sar hadisi, ya ce a cikin wannan littafi nawa zan ambaci hadisi sahihi wa ma shabahu, da kuma wanda ya kamata shi da al-hadith al-hasan kenan. Sai ce wa ma kana fihi da'afun shadidun bayyantuhu, duk hadisin da ya zama yana da rauni mai tsanani to zan bayyana shi. To mai rauni kaɗan ba kaga ba zai bayyana ba kenan, sai ya shiru a kan shi. To irin su da ake cewa a ba min ma ka kasa mu Abu Dawud, Abu Dawud ya shiru bai ce komai ba. To irin wannan ne hukuncin sa shi ingantacce ne? A sai dai ka bi diddigi. Shi abin da suke dogaro ba da hadisi sun kawo maka hadisi ko da ba su ce sahihi ne ko da'ifi ba, ba sun jera maka sanadin hadisin kaji ba. Ai ya ce haddathana fulan, kana haddathana fulan, wani ya ba mu hadisi, ya ce wani ya ba mu hadisi, annabi ya ce. Aikin ka ne kai kuma ka zo ka yi research ka bi waɗannan ɗin ka kowa ka gano in a cikin su ka samu duk sun tsira, hadisi ma ya tsira. In a cikin su ka samu wanda ke an samu tangarda, hadisi ko bai kai labari ba. Saboda haka lokacin da ya kawo maka shi ya ɗora maka nauyin bincike. An fahimta ko? Da aka fi Bukhari ko Muslim wannan musallam ne, amma hadisan Abu Dawud akwai da yake, hadisan Tirmidhi akwai da yake, da kansa yana bayyanawa ya ce wani hadisin da yake, hadisan Imam Bukhari akwai da yake, haka kuma Ibn Majah da Ibn Majah ma akwai da yake. Amma bincike dai shi ne shi ne to sai dai shi wannan bincike ba kowa ne yake da makamashin da zai iya yin sa ba. Wannan sai a hankali a hankali mutum ya koshi da ilimin mustalah hadis da ilimin rijal, ilimin rijal wa ta'dil, to sannan ne kuma ya karanci littattafai waɗanda suke masu takari. Kamar idan kana bin littafin Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, zai taimaka maka wajen takarijin hadisi da hukunci akan hadisai. Idan ka ɗauki littafin Talkhisul Habir na Ibn Hajar ɗin kansa, zai taimaka maka. Idan ka ɗauki littafin Nasbur Raya fi Ahadithul Hidaya na Imam Zailai, zai taimaka maka, da sauran dai waɗansu littattafai waɗanda suke suna buƙatar sai a hankali a hankali. An fahimta ko? Mu koma kan hadisin. Wa li ashabis sunan, an karɓo hadisi daga ashabu sunan, malaman hadisin nan guda huɗu, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Abinda hadisin ke cewa ittasala ba'd azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani sashi na matan annabi sun yi wanka fi jafnatin, wato a cikin kasko. Jafna waɗansu malaman suna fassara shi da kasko, waɗansu suka ce ba kasko ba ne jafna. Jafna abin tara ruwan da aka yi da itace, shi ne kamar komi kenan ko ana kiransa komi a wasu wani wurin, ban san nan wajen ya kuke kiransa ba. To shi kenan, wannan shine jafna. Ɗaya daga cikin matan ta zo ta yi wanka a cikin jafna, wato komi kenan. Fa za a yi tasilu minha, sai annabi zo kuma yana ɗiban wannan ruwan kuma yana yin wanka da shi. Fa qala, sai ta ce inni kuntu junuban, ni ana kasance mai jaraba, wankan da na yi a cikin wannan ruwan da kuka gani a tare wankan jaraba ne ne. Fa Qala, sai annabi ce inna ma ala sai shi ruwan ba zai zama mai janaba ba, sai ko cikin da janaba, amma ruwan bai canji ba, shi kuma ya zo ne bai zuba, bai canji ba. Kenan na nufin idan ma an yi ruwa, idan ma mace ta yi wanka cikin ruwan, wannan ruwan bai da su ba kenan. An fahimta ko? Duk da cewa wankan da sai na janaba ne, aka yi namiji ne haka al'amari. Wanda aka yi wannan hadisi ne shi ma sahihi, hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kaga ne ya ce ittazala ba'd azwajin nabi, wani sashi cikin matan annabi, bai faɗi kowa ce ba, amma a wani ruwa da suna Maimuna ita ce hadisin baya, ita ce da ke wannan wanka din a kasa ma ya bayani haka ko. To a hadisin da yake kafin wannan kuma ya ce an rajulin sahiban nabi, an karɓo daga wani mutum da ya abokanci annabi, ba mu sunan wannan mutum kowaye ba, an ce wani mutum cikin sabon annabi ya ce kaza. To a ka'idar ilimin hadisi kowane mutum sai ka san shi kafin ka karɓi hadisi ko ba za ka karɓa ba. Amma in dai ya shafi cikin sahabbai, to ko ka san shi ko baka san shi ba, Allah ya riga ya gama maka bincike, baka buƙatar sa da kansa. Ka fahimta ko? Duk binciken da ake na gano gaskiyar mutum ko rashin gaskiyarsa, wannan ana yi ne dangane da mutanen da suke ba sahabban annabi ba. Amma duk sahabbai gaba ɗaya Allah ya adaltar da su, ya ce adalai ne, ba ka da cewa a kansu kuma. Da haka in dai sahabi ya kawo magana, ko ka san sahabi ko baka sani ba, za ka karɓi magana. An fahimta ko? Wa alaikum salam. Eh, ban ji ba. Ruwan bai lalace ba. Dan mutum zai wannan wankan da na bayan manta bai fara wanke hannunsa ba kafin ya sa a ciki, sai da ya sa hannunsa ya tuna, babu komai, ruwan bai lalace ba. Amma ba ne zama annabi masa cewa kar mutum ya kuskure ya sa hannunsa cikin har sai ya wanke ko to sannan ya sa ya ci gaba da ɗebo ruwa ya wanke sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar wannan wanka da mutum zai yi wanda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma iyalinsa ta zo ta yi, ko kuma iyali ta yi, mutum shi mijin ya zo ya yi.
Eh.
Ya in ya kasance wankan mutum yana da datti a jikinsa,
Ko da ya
aka zo wajen alwala, ko in misali in mutum zai wankan janaba ne, ya zo wajen kurkuren baki ya ji ainihin ruwan ya canza saboda irin datti da ke jiki, kamar ya zama gishiri ciki ko wani abu mai kama da.
A wannan mutum ba wani ba ne. Ko fahimta da tunan jikin dan adam a sakamakon kura, a sakamakon iska, hazo ne ne ba za ka zo da suka sa cikin kana datti ba da danko ba, a wannan ba da nisa ba ne. Da ka kaddara ta zo ta wanka da wannan ruwan da yana da yawa, wannan dattin kuma ka sani hakan da shi ba na saboda ba na mu ɗauki tasirin da wajen canza wannan.
Saboda haka ɗanɗanonsa ba zai hana.
Ba zai hana ba. Ga shi ya riga ya tabbata annabi ya ai ba magana.
Salamu alaikum. Kamar shi hadisi na 9 da na 10 da na 11, sai ya kasance cewa kowanne ya kasance cewa yakan kamar cin karo haka da ɗan uwansa. Kamar za mu jam'in hadisan ne ga baki ɗaya sai su zama abu guda ɗaya.
Ba kana ba jam'in ko shi ne muka ce hadisin farko da ya nuna kar ɗaya daga cikin su ya wanka da ruwan da wani ya wanka da shi, muka ce me yake nuna wa har su ta karan da kuma aka ce ga ta annabi ya yi kace wannan na nuna ne ja'izan yana na ba ya fitar da ja'izi ne, amma can gurin kuma da nuna kenan hali na annabi wanda wannan halin ba har su ba irin sauran haka ka fahimta ko gaba ya riga mun jami'in na
Wankan janaba nan ban gane ba akan kamar da muke nan da ba na wanka.
eh eh.
In ka shiga cikin wankan janaba ne,
Yi muke nufi da
to wannan janaban da yake kamar mutum kamar wanda ya sa cikin
duk ai shi ne nan gurin abin da mai mura ta faɗa shi da wani hadisi da makaranta ne. Kace yau ne wanka da shi da nan ba na kasance da na ba shi ne wankan da na ba sai annabi ya ce masa inna ma ala yau da na ba shi daban wannan ruwan kuma ba ta ya ya abin da
Gane wanda ban shi ne daɗin ruwan ne sauko a jikinsa ko kuma
duk wanda ya fita jikinsa shi ne ya taro ruwan guda a kan cikin ka fahimta da kyau. Ai sai ka gama gama da muke ba a kuma kwatanta ba muka ce kamar daro a tsarin ruwa idan da ka ba sun yanzu jikin ka za a kawo shi za a kawo shi da ruwan kare.
Ko mai da riƙe ko? Wato shari'a tana kawo abu da sun saba wa tunaninka. Ka a tunaninka sai ka ina ma ba ka dawo. Da amma shari'a ba haka al'amarin. Yanzu kun ga wannan ruwan wanka din ko ruwan alwala, idan kana bin hadisan Bukhari za ga ruwan da annabi yake alwala da shi sahabbai ba sa bari ya zube kasa, tarawa ki kuma a rinka shanyewa saboda suna neman albarkar cikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ruwan da taɓa jikin ya bambam da ya bambam da sauran ruwa. Haka wanda ya wanka tarawa suke. A ranar Hudaybiya suka ce idza tawadda kadu yaktasiluna ala wudu'i. Idan annabi ya alwala sahabbai kamar su faɗa da juna wajen kowa na san a baki ko da a gwargwadon makwarwa ɗaya ne sha. Sana cikin biyu guda ke. Ba a kafa wajen da wannan su yau kuma malam idan ya alwala shi ma a tara. Annabi da ban malam da kun fahimta ko? Wannan yana shiga babin da ake kira tabarruki, ko fahimci da kyau. Idan an ce tabarruki kuma neman albarka kenan. To neman albarka kuwa baya yiwa a yi ta sai da abin da illa fi ma kanar barakatu muhaqqaqa, sai abin da albarkar ta zanto tabbatacciya. Albarkar jikin annabi tabbatacciya ce ta hanyar nafsi. Amma jikina ko jikinka ko sai dai mutane jikin su samu zato. In ke ta dama zato cewa kai na gari ne, kai ba ka ta samu, amma ba ka iya rantsuwa 100%. Ba ka ba ne ba, amma annabi ko za ka yi rantsuwa 100%. Rashin wannan tabbas din da nake da shi game da kai sai dai in kyautata ma zato in hukunta ka da ayyukan da zahiri cewa wanda na gari ne, wanda dai muna tsammanin na gari ne. Kai ma ka kyautata mun zato dangane da ayyukan nan zahiri kake kana tsammanin dai wanda na gari ne. Ka ga wannan tsammani ne kake dangane da ayyukan nan zahiri, amma ba ka san ba mai zuciya ka ta kunsa, ba san mai zuciya ka ta kunsa. Rashin wannan tabbas din na zuci shine zai hana in yi tabarruki da ruwan alwalarka ko kai tabarruki da ruwan alwalarka. Amma na annabi ku tabbas da muke da shi dan nafsi ne kuma an bai da to kaga wannan abin da wadansu malamai suke yau su kuskure bakin su ba ɗaliban su su shanye ko a sha ruwan alwalarka, wannan duk shirme ne gaskiya, ba shi nasi ko ɗaya cikin shari'a, kan zuciya ne kawai da mutane. Dan waye ku san da fahimtar daidai shi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طهور اناء احدكم اذا ولغ فيه الكلب ان يغسله سبع مرات، اولاهن بالتراب. اخرجه مسلم. وفي لفظ الله: فليرقه. وللترمذي: اخراهن او اولاهن. Wani hadisi na 12 an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da Abu Hurairah ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce tuhuru ina'i ahadikum, tsarkakuwar kokon ɗaya daga cikin ku ko bokitin ɗaya daga cikin ku, tsarkakuwarsa idza walaka fihi al-kalbu, idan kare ya sanya harshensa a cikin sa ya sha ruwa, an yasilahu sab'a marratin, tsarkakuwar wannan bokitin ko wannan kokon shine ka wanke shi har sau bakwai. Ulahun da bitura, wankin farko ka sa kasa a ciki. Idan kuka ce ruwa a cikin bokiti ko wata roba a gidanka kana da kare yana maka gadi, sun zo tsoma baki cikin wannan ruwan ya sha, to wannan ruwan da karen ya sha asalin sa ya riga ya zama najasa, za a zubar da shi. A nan ba ka tsaya a wasu kalli wai launi ko ɗanɗano ko kashi, ba duka ne tsoma baki ba ciki ko drum guda ne sai an zubar da shi gaba ɗaya. In ka gana magana ɗanɗano ko wani a wani wuri ne daban, amma ban da inda kare sa ba. To bayan an zubar da ruwan sai kuma a yi sai a wanke wannan bokiti ko wannan roba har sau bakwai. Wankin farko sai an sa kasa. Kun fahimta da kyau? Wato wannan sai ke nuna mana cewa bakin kare abin da yake fita daga bakinsa kamar ya wanke da sauran su duk da najasa ne. To shine sauran malamai suka ce to sai ya zanto sauran gangan jikinsa ma tabi'un li famihi fil najasa, gangan jikinsa ma ya fi harshensa kenan ko ya fi bakin sa, wannan shi ma kasancewar ya zama najasa. An fahimta ku?
Yanzu irin kamar kare ya zo yana maka wasa ɗin nan, sai ya kama bakin sai ya kama rigan kaka.
Eh, ya zama najasa, sai ka wanke rigar, sai ka wanke rigar inda ya taɓa. Kare ya zo ya lallashi jikinka sai ka wanke wurin, in ba haka ba za ka sallar da rigar ba.
A ce kamar ma zama kenan da halatta wa kenan.
Ajiye kare shari'a Ta haramta sai ga wanda ya ajiye shi don ya masa gadin gona ko gida, wannan an ba. Amma an kawo mutum ya ajiye shi, kowace rana yana rage masa lada.
Bakin su ya lallace a ciki, to wannan hukuncin wannan koban da ya sa ko bokiti ko robar ko drum din shine an yi lahu, mutum zai wanke shi saba a marratin har sau bakwai. Ula hunna biturab, wankin farko sai ya sa kasa. To a nan malamai suke saɓani, suka ce annabi ya ce a sa kasa, wa yaya za a yi wajen sa kasa? Wadan suka ce za ka ɗebi ruwa ka zuba a kan kasa har ka jiku, sannan ka ɗauka ka gurza ka wanke bokitin da shi. Wadan suka ce a ƙasar za ka ɗauka ka sa ta cikin bokitin, sannan ka zuba ruwa, sannan ka gurza ka gurza wankin farko ka zubar, sannan ka yi na biyu ba kasa ka zubar, sannan ka yi na uku ba kasa ka zubar, har ka guda bakwai. An fahimta ko? Shi ne wato kula hunna bisra, wato kula hunna bisra, wankin farko mutum zai saka kasa. To sai malamai suka sake yin saɓani cewa me yake hikimar cewa a sa kasa? Shine dan gusar da najasar da kare ta ba. Shin a iya yin amfani da wani sinadari daban ba kasa ba? Ka iya amfani da sabulu, ka iya amfani da omo, an fahimta ko? Ka iya amfani da sabulun salo, ka iya amfani da soso ba sai ka sa kasa ba, ka iya amfani da dukkan wani sinadari da ake kusar da datti da shi haka a maimakon sanya kasa, ko ba za ka sa ba? Suka ce sanya kasa ɗin nan umarni ne daga bakin annabi a matsayin ibada, dole ita za a sa, ba za mu yi amfani da dukkan wani nau'in sinadari ba sai kasa din, tunda annabi ya ce kasa. Ko fahimta da kyau? Haka ga dole sai dai kasa za a nemo kenan. Ko kana da wani abu na gusar da datti ba za ka yi amfani da shi ba. An fahimta ko? Sannan menene hikimar cewa sai ya kai guda bakwai, tare da cewa kowace irin najasa ta taba jiki ko ta taba wani wuri, inda za ka wanke sau ɗaya matuƙar ta fita shi kenan ya wadatar, amma matuƙar kare ya sa baki wanki ɗaya baya wadatarwa, dole sai ka yi bakwai ɗin nan. Duk da ka san cewa kila a wankin farko mai kasan nan lokacin da ka sa na biyu ka ɗauraye ba mutum ya tafi ba, amma duk da haka sai ka mai taso bakwai. To a nan gurin ba a tambayar menene hikima, Ubangiji ya yi umarni ta hanyar harshen annabi, dole sai an yi bakwai ɗin nan, ba dama a yi kasa da bakwai. Menene hikima? Allah shi ya san meye hikima. Kamar yadda ba mu san hikimar da ta sa aka sa azhar raka huɗu, aka sa magriba uku ba, aka sa asuba biyu. Allah ya yi umarni, mu kawai bi muke dokar. To haka wancan ba mu san hikimar da ke ba. An fahimta ko? Wannan hadisi akhrajahu Muslim wa fi lafzin lahu, a wani lafazi daban wanda Imam Muslim din ya rawaito, akwai ƙarin falyurikhu, wato mutum ya kwaran yadda ruwan da kare zuwa baki a zubar da shi, ba za a yi amfani da shi ba. Kaga nan ruwan ya zama na sake. Wani Tirmidhi ukhra hunna aw ula hunna, a riwayar Tirmidhi akwai shakka shin wani wanki ne ake sa kasa, wankin farko ko na ƙarshe? Amma wannan hadisin sahihi ne, hadisin farko shine ingantacce cewa wankin farko dai shine ake sa ne kasa, ba wankin ƙarshe ba. Kuwa na
Malam, bari mu tambaya wala a nan malam, kamar da kai mana bayani akan a baya akan alma'u da'imu, ka mana bayani akan cewa bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayanin da ya akan cewa kar ai bawali, sannan kuma kar ai wanka da shi.
eh
Ka mana bayani akan cewa wannan hanyar ne na karhanci. To a nan malam, idan kare din idan ya zo in yi lallaga din
A cikin mai a cikin ruwan yawa a wannan ko babu wani dan wannan hukunci an keɓance shi ne da ruwan bokiti ko ruwan gobe, amma ba wai ruwa da da ke sa wannan shari'a ba ta yi magana a kai.
a cikin wannan da'i
Idan shari'a ta yi zuwa kai kenan yana nan bakin ala asli yake zai ci gaba da wanzuwa a kan asali.
da kuma zahirin hadisi ma da shi na haka.
To.
Assalamu alaikum. Malam, akan kare ne malam.
Eh.
Kuma me matsayin karen addinin musulunci kan cin sa malam?
Kare haramun ne cinsa, haramun ne cinsa. Ka ɗauki ka'ida, duk abin da yake najasa to haramun ne cinsa, ko ka samu nasi ko baka samu nasi. Dan ka'idar siffar annabi cikin at-Taurat da Injila, yajiduna maktuban indahum fi at-Taurat wal Injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith.
Kare baya halatta kuma ka sayar da kare. An fahimta ko? Kaga amma ya halatta ka ajiye shi a gida don ya maka gadi, amma shin ya halatta ka saye shi? Sai dai ka nemo kyauta, don da kai ya haramun. Shi ne aka ce sai in ya zai maka larura ka rasa yadda za ka yi ka samu na kyauta, kuma kana son lalle ya maka gadi, ba ka samu na kyauta ba, dole sai da sai da kuɗi. To wannan sai ka yi kana kin abin a zuci ka nuna kuɗin ka karɓa, wannan ya zai maka larura bayan da na ma ba haka ba baya halatta. Kamar alkalbi duk yarkan haƙi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Mana akan samu mutane masu gadi masu.
Eh, to amma da haka kuma shari'a ta halatta maka kai ga ka ɗauke shi a matsayin gadi din ba. Shari'a ta sa akwai mutane masu gadi din, amma kuma ta ce ya halatta ka sa gadi. Kar ku masa tsayawa mutane abu guda, ku ce dole sai masu gadi zai ɗaukar ƙarfi ce masa gadi. Sai ba shi dama ajiye kare dan ya ajiye shi kenan.
Salamu alaikum malam, kan maganar kare tunda idan ya taba abin nan, wato yawunsa, idan ya zo ya gobe mutum aka ce an wanke.
Wa alaikum. Eh. Eh.
To kenan tunda shi kuma gabaki ɗayansa haramun ne. Idan ya zo ya shiga cikin rigar mutum misali, ya shiga, to ya kenan wannan ai sallah haka?
Matukar yawunsa ko wani damshi na jikinsa bai taɓa tufafin ba, tufafin yana nan a matsayin mai tsarki. Sai fa in yawunsa ko wani damshi na jikinsa kamar guminsa, idan yana yin gumi, to ka ga wannan mutum da kamar hawayensa sun kare na hawaye, ka ga zama da tsarki. To wani mai jinan sa ta zama da tsarki. Amma matuƙar ba wani rutuba na jikinsa ba, wani damshin jikinsa ya taɓa ka ba, wannan dan ka taɓa shi haka babu ko. Ka fahimta ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, game da wannan hadisi na kare ya abin nan sai an wanke su bakwai.
Eh.
Akwai wani gida ne da aka mun wata fatawa haka mata haka ɗin nan, na rasa yadda zan yi, saboda haka na samu dama wannan ya tsara mun ce.
Suka ce ne
Akwai rijiya wanda akwai guga, mutane da yawa suna zuwa su ɗebi ruwa. Wajen kuma a cikin rijiya.
a cikin rijiya.
In an ɗebi ruwan kuma sai a ajiye, da yara da mata suna zuwa su ɗebi ruwa. To amma wani lokaci akan bar sauran ruwa, ragowar ruwa a cikin gugan. Saboda haka kuma akwai kare a gidan. Suna zuwa kuma suna tsallaka ciki, suna wasa ciki. Shi ne suka tambaye ni za a wanke wannan gugan?
Ta wanke shi, har ina maka mano ina.
Ko kuma ba za a wanke ba?
Ta wanke sau bakwai, wankin farko da ƙasa.
To in ya zama kullum wannan karnukan suna gida, sannan kuma gugan na gidan da'ima kullum kuma.
To ba za a rataye shi a sama ba inda ba za ta yi tafawa ba? A rataye shi a sama ba. Hanyar lafiya ba sai a bisa da shekara ba? To a ajiye inda ba za su gani ba. Ai bai ma dace da tsarin kiwon lafiya ba yanayin yadda muke barin rijiyoyin mu a buɗe ko ba ajiye guga ko ya abin nan. Bai dace ko da kiwon lafiya ba. A akwai abubuwan da ko da ba karan ba, ko da tsoron wani abun daban mai najasa ko wani abu mai kazanta ya zo taɓa maka, bai kamata a ce an watsar da guga haka ba na rijiya ko da yake na. Akwai abin da ko dace da kiwon lafiya ma bai ba. Yau.
Mutum zai wanke zai gaba ɗaya da ruwa ko kuma da wani dabara?
Inda wurin ya taba, inda ya taba da inda yawunsa ya taba, nan za ka wanke.
Ruwa kawai za ka zuba shi.
Ruwa za ka zuba ka wanke. Ruwa za ka zuba ka wanke shi kenan.
Salamu alaikum.
Za ku gane wurin mutuwar Allah. Eh.
Wasu sukan ce kare a cikin gida ma da kuma haka ma ya shiga.
Haka ne kuma hadisin annabi. Idan kare na gida ko hoto na gida, mala'ikun rahama ba su shiga, haka nassin hadisin annabi yake. Amma sai kuma aka yi togaciya, wato aka kawo exception cewa ba laifi idan karen na gadi. Ka kamar idan gida da hoto kamar na gunki haka, nan ma mala'ikun rahama ba su shiga. A yi gunkin mutum a ciki, ko a yi gunkin dabba, ko wani abin da haka mai rai, a zo a yi mutum mutumin sa, mala'ikun rahama ba su shiga. Amma tare da haka annabi ya ba da dama a ajiye yar tsana ta wasan yara, wannan ba annabi cikin Bukhari akwai. Ko fahimta ko? Idan gida akwai yara sai aka ba su yar tsana, wannan ya halatta, hadisi ne karar cikin Bukhari. Lokacin da aka yi Aisha wata Annabi sallallahu alaihi wasallam tana matashiyarta, aka kayan wasan ta je gidan ba abin da ya dame ta. Har da doki, yar bebi ko yar bebi ko yar tsana.
Saboda kasance mun akwai mutane da yawa da ba su musamman mata in ka
To yar kashi ko yar kashi ko yar tsana ko yar bebi duk ko me Malaman da waɗansu wajen karantarwa, musamman a makarantun mata, aka samu tangarɗa wajen fahimtar wannan, sai su yi amfani da hadisi a wanda ya hada aji dukkan abu wanda ke sura. To wancan kuma hadisi ne fa, an gane ko? To kaga am sun yana nan ala umumihi illa fi surat at-takhsis. Surat at-takhsis sai ta zanto wani special hukunci ne nasa na daban. Idan gida yanzu ba yara din, yara sun riga sun girma, an musu aure, wanda suke wasa ko samari sun tafi makaranta, ba ya halatta aji ya sanar. Amma da zarar an yi sabon haihuwa kuma sai a kawo wata, shi kenan ya halatta. Kun fahimta da kyau?
Ana akan da Idan ba a cikin ruwa ba ne ba, idan misali in abin da ke wani abu ne ko sai ba a cikin sai kan shi ana iya zubarwa da
Eh. Zubarwa za a yi, kuma sai an wanke. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala fil hirrati innaha laysat bi najis, innama hiya min at-tawafin alaykum. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Qatada al-Ansari, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala fil hirra, annabi ya faɗa dangane da kyanwa ko mage, annabi ya faɗa dangane da ita, ya ce innaha laysat bi najis, ita ba najasa ba ce. Wanda ya tambaye shi cewa ya ajiye ruwa zai yi alwala da shi, sai kyanwa ta zo ta tsoma baki ta sha, shin ya halatta ya alwala da wannan ruwan ko bai halatta ba? Sai annabi ce innaha laysat bi najis, ai ita ba najasa ba ce ba, inna ma hiya min at-tawafin alaikum, ai ita kyanwa tana cikin masu kai kawo a gidajen wannan ba an fahimta ko? Hadisin wannan akhrajahu al-arba'a wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Haka ban da kyanwa, kamar tumaki ko awaki, dan sun zo sun sha ruwa cikin bokiti, wannan ragowar yana nan a matsayin sa na ruwa mai tsarki, kan su baya mai da shi da kisa. Kun fahimta da kyau? Bari mu karanta hadisin wannan sai mu tsaya kanta. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم، فلما أقصى قوله أمر أقضى فلما قضى كما تزوى فلما قضى قوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهريق عليه. متفق عليه. وعن انس بن مالك، an karɓo hadisi daga Anas ibn Malik al-Ansari, wanda wannan yaron gida ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na zauna da Annabi tsawon shekaru 9 ko 10, bai taɓa ce mun ba dan me kai kaza ko dan me kai kaza ba a matsayin sa na yaron gidansa, saboda hakurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara 10 ba, ban taɓa wani abu sai kai me yasa kai kaza yau, ban taɓa wani ce me yasa ba kai kaza ba, saboda hakurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma a nan gurin kada ku kalli hakurin annabin kadai, kuma ku kalli da'a ita kanta ta Anas dan Malik, duka guda biyu an samu ne. Saboda garin yau kuma ya kasance wani lokacin ko na hakurin ka, saboda mutanen yau kuma suna da kasala irin ta, wani lokacin kuma kai ko ƙoƙarin ka, ha ko mutanen yau suna da korafi irin nan. Wani lokacin za ka yaron gida mai himma ne, amma mai gida ne ke da korafi, ko ya ga abu so ke sai ya ga laifi. Wani in ya tashi in ba laifin ya gani ba hankalinsa baya kwanta, har sai ya ga an yi wani laifi ya ce bai saba ya kaza ba. Wani kuma sakaci ne zai, wato dai ya kamata kowa ya kiyaye wajibin su kenan. Anas dan Malik sahabi ne mai falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masa addu'a cewa Allahumma akthir malahu wa waladahu, ya Allah ka bashi yawan ƴaƴa, ka bashi yawan dukiya. Ya haifi ƴaƴa sun kai 100. Dukiya kuma da Ubangiji ya ba shi sai ne zanto gonar dabinan sa ta sha bamban da gonar dabinan kowa a Madina. Dan gonar dabinan kowa tana yin ƴaƴa ne sau ɗaya a shekara, amma ta Anas dan Malik sau biyu, saboda albarkar addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ya ce ja'a a'rabiyyun fa qala fi ta'ifatil masjid. Wani mazaunin karkara, idan an ce al-a'rabiyyu ana nufin mazaunin karkara, ba wai balaraban kawai ba, duk mazaunin karkara balarabe ne ko iyamar ne ko waye ne sunan shi a'rabi. An gane ko? Jami'in su ne al-a'rab. Ja'a a'rabiyyun, wani mazaunin karkara ya zo, fa qala fi ta'ifatil masjid, sai ya bawali Yayi fitsari a wani ɓangare na masallacin Annabi. Fa zajarahu an-nas, sai mutane suka masa tsawa. Fa nahahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya hana su, ce kai ku ƙyale ke karasa. Zuwa yi cikin masallaci kawai yana fitsarin sa, ba abin da ya masa zafi. Mutane suka yi ta a kansa, annabi ce ku ƙyale ke karasa. Falamma qada bawlahu, yayin da mutumin nan ya kammala bawalinsa tsaf, amara annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya umarni bi zanubin min ma, cewa a kawo ruwa guga guda, shine zano. Fa uhri ka alaihi, sai aka zuba a inda wannan mutumin ya fitsari. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Yanzu wannan abin da ke nuna mana kasa idan an yi najasa, idan najasa ta zuba a kasa, sai an wanke ƙasar ko zuba ruwa kawai a wajen ya wadatar? Zuba ruwa kawai a wajen ya wadatar. Musamman idan yaro ya bawali a kasa ne, a ina ne, kai kuma ka san wannan wurin kana yin sallah ko kana yin wani abu na ibada, dan tsarkakon wajen kawai ruwa za ka ɗebo a gwangwani sai ka zuba, ba wai sai ka kwashe ƙasar wajen ka kai ta wani wuri ba. An fahimta ko? Sannan wannan hadisi nan take na nuna mana wato yadda annabi ke kiran mutane a hankali zuwa ga addinin musulunci. In ba haka wasu akwai sun so su farwa wancan mutuwa, amma annabi ce ku ƙyale shi ya karasa kayansa. A lokacin da yake cikin bawalin, inda an ce a je a hana shi da ƙarfin tsiya, ababai da yawa za su faru. Farko dai ba wuri dai zai bata ba kenan, tunda dai bawalin ya riga ya fara, sai na masa Allah, sannan kuma ya bata jikinsa, sannan kuma gashi an yi fada. To amma duk annabi ce ku ƙyale, illa ɗaya ta faru ya face illa biyar ta faru. In aka ƙyale shi gama kai wuri guda ne, kuma sai a ɗebo ruwa a zuba a wajen. Kaga a ƙarshe da ya tashi zai tafi sai ya addu'a, ya ce Allahumma arhamni wa Muhammada wa la tarham ma'ana ahad. Ya Allah kai ka ji kanmu ni da Annabi Muhammad, banda mu kar ka ji kan kowa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ai kai ne ya ce razayyata wasa abu ne mai yalwa, yanzu ka take shi rahamar Allah ta shafi kowa, ka ce ni da kai ya zami da ita mu duka, ka yafe musu sun da suka maka shirye ne kuma kamar da ba. A taƙaice dai wannan dangantakar wannan hadisi da wannan babi dangantaka ce ta cewa idan ya aka yi bawali a wuri, zuba ruwa kawai ya wadatar wurin ya zama mai tsarki, ba wai sai an ƙwace ƙasar wajen ba kamar yadda waɗansu malamai suka nuna. Daga sai mu dakata na
Ko za ka in dai ba za ka kara mana tsaro ba, ko za ka taimake mu kuma kai kan bayanin nan in ka dawo mun san labarin da za mu
ko kada da babu wai da ma wajen tsoron an kun gaji a yanzu sun hawa hadisan kaɗan ne ko
ya
wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Na gaba, wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: uhillat lana maytatan wa damani, fa amma al-maytatan فالجراد والحوت، وأما الدمان فالطحال والكبد. أخرجه أحمد وابن ماجه وفيه ضعف. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن كان حديث عبد الله بن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زال كان من ثبت ذلك أحلت لنا ميتتان ودمان، wato an halatta mana maitatani wa damani, wato an halatta mana mushe iri biyu, an halatta mana jini iri biyu. Sai ce fa ammal maitatani, amma mushe iri biyu din da aka halatta mana, fal jaradu wal hut. Fal jarad fara, wal hut da kuma kifi. Kaga da fara a garin da ake cin fari, kaga ai ba ta bukatan yanka ko mushen ta za a ci. Ha kuma kifi baya bukatan yanka. Wa amma daban, jini ko nau'i guda biyu da aka halatta mana, an gane ko, fastihal wal kabid. Astihal shine saifa, wani yanki da ke cikin kayan ciki ko, wal kabid kuma wato hanta kenan. Su ma dukkan su asalin su jini ne, amma sai ya daskare ya zanto ta jammat, wato ya daskare kenan. To kaga da ba irin nau'in jini da shari'a ta haramta shine addamul masfuh, jini mai kwaranya. Wannan haramun ne yin amfani da jini mai kwaranya. Amma duk jini daskararre su ne kamar guda biyun nan, hanta da kuma abin da ya shafi saifa, wannan halal ne cin su. Amma banda su dukkan dangin jini kuma zai zama haramun ne cin sa kenan. Yanzu ko da jini wannan da za a tara a irin bayan kaɗin nan, daga baya a zo a daskarar da shi har a zo a soya shi, wannan duk haramun ne, bai halatta musulmi ya ci ba. An fahimta da kyau ko? To wannan hadisi shine malam cewa akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah.
Imam Ahmad bin Hanbal ne ya rawaito shi da Ibn Majah, wa fihi da'af, sai dai hadisin akwai rauni a cikin sanadinsa. To hadisin ya zo ta hanya guda biyu. Hanya ta farko ya zo marfu'i, hanya ta biyu ya zo mawquf. Idan an ce hadisi marfu'i shine hadisin da aka ce annabi ya ce. Idan an ce hadisi mawqufi kuwa hadisin da aka ce ga wani sahabi ne ya ce. An gane ko? Wa ma udifa lin nabil marfu'i haka mai mawqufi ne. Wa ma adaftahu ila al-ashab min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Dukkan abin da aka jingina ma sahabi sai a ce wannan hadisi ne mawquf, suna nufin sahabi ne ya faɗa ba annabi ce ba. Dukkan abin da aka jingina ma annabi sai a ce wannan hadisi ne marfu'i. Ya riƙe na kai bincike, shin ya inganta sun jingina wa aka yi wa annabin, annabi ko ya faɗa? Ya rage kai ka bincike, shin ya inganta ko jingina wa sahabin da aka yi cewa sahabi wani ya faɗa? To wannan hadisi a matsayin cewa annabi ne ya faɗe shi da bakinsa hadisi ne mai rauni. Amma a matsayin cewa Abdullahi dan Umar ne ya faɗa, ya ce an halatta mana jini iri biyu da mulki iri biyu, wannan hadisi ne ingantacce. Lam yasihha marfu'an lakinnahu sahha mawqufan. Kun fahimta da kyau? Hadisin ta fuskar wakafin da aka Abdullahi dan Umar wannan hadisi ne. To ya rage na idan sahabi ya faɗi magana, shin maganar sahabi ana ƙirga ta a matsayin hujja a shari'ance? Alal hakika maganar sahabi idan ka duba cikin ka'idoji na malaman usul fiqh ba a mai ta a matsayin hujja, musamman idan an samu wasu sahabbai sun saba masa. Amma in sahabi yayi magana cikin sahabbai ba wanda ya saba masa, ta zama hujja kenan, dan zai zama kamar ijma'i kenan. Idan ko sahabi yayi magana wanda wani sahabi ya saba masa, to ta wannan ba hujja bace, ta wancan ba hujja bace. Cikin su wasu ƙarfin dalili shine yake magana ta zama hujja kenan. An gane ko? To amma akwai waɗansu ɓangarorin maganganu wanda sahabi zai yi ana ɗaukar su daidai da annabi ya ce. Wannan waɗansu salon magana ne da malaman hadisi suka iyakance. Kamar a nan gurin sahabi ya ce an halatta mana ko an haramta mana. Kaga ya ce an halatta mana, bai faɗo waye ya halatta musu ba. An haramta mana, bai faɗo waye ya haramta musu ba. To a tsammanin ka waye zai haramta musu? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan magana ta sahabi daidai take da hadisi marfu'i wajen hukunci. Da haka in malaman hadisi suka zo sun ce hadhihi riwaya mawqufatun riwayatan lakinnaha marfu'atun hukman. Ta hukuncin ta marfu'i ne, dan abin da ya faɗa baya yiwuwa wani ya halatta musu in ba annabi ba. An gane ko? Ko sahabi ya ce yana daga cikin sunna yin kaza, to ko da bai ce annabi ya ce ba, daidai yake da ce annabi ya ce. Ko sahabi ya ce lokacin annabi mun kasance muna ƙirga kaza a matsayin hukunci kaza, wannan ma daidai yake da annabi ya ce. Shine Imam al-Iraqi ke cewa qawlu sahabiyyi min as-sunnati aw nahaw umirna kunna nara in kana ma asr an-nabiy min qabil ma rafa. Yace idan sahabi ya ce abu kaza sunna ne, daidai yake da ce annabi ya ce. Idan sahabi ya ce kaza, daidai yake da ce annabi ya ce. To dan haka wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisai mawqufai, amma hukuncin sa hukuncin hadisi marfu'i kuma ingantacce ne wato a ta fuskar riwaya. Ina fata kun fahimta. Hadisin na fa'idantar da mu cewa abu guda biyu ɗin nan ya sun wato ga jini guda biyu sun zama halal, sannan mushi guda biyu sun zama halal, sun zama. To me ya dangantakar kawo wannan hadisin a cikin babin da ake magana kan hukuncin ruwa? Me ya alaƙar shi da matashiyar magana? Ai muna cikin kitabu taharat ne, babul miyah ko? To me dangantakar sa da wannan babin da wannan hadisin? Kun yi shiru, lallai kan ya kamata da ma kun shiru. Eh? Halatta ne. Ana magana kan hukuncin ruwa, sai aka kawo hadisin da yake magana akan kifi ko fara ko na
A nan ne ya gwada mana su ba cikin damun su ba najasa ba ne.
ko da sun fada cikin ruwa, ruwa baya da ruwa ke ba haka ba ne ba, tunda su ba da jisa ba ne ba. Haka ko da hanta an sa a cikin ruwa, wannan ruwa ba da ruwa. Amma idan jini ne fa, wani jinin da ma wanda ba hanta ba kuma sai ba. An gane ko? To da kyau. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليغمسه ثم لينزعه، فإن في أحد جناحيه داء
Wa fil akhari shifaa. An karbo hadisi daga Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum, idan kuda ya fada cikin abin shan ɗayan ku, kaga sai annabi ce sharab, abin sha, lafazin sharab zai shafi ruwa, zai shafi wato ainihin zoɓo, zai shafi lemon tsami, zai shafi lemon zaki, zai shafi komai da aka matse shi aka mai shi ruwa dan a sha, ya zama sharab. Idza waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum, idan wato kuda ya fada cikin abin shan ɗaya daga cikin ku, kaga ya tsira a kai, falli ya dami to ka zulmi yadda shi a ciki, sun mali yanzu abu sannan ya ce yawa ana ta domin shi kuda a cikin ɗaya daga cikin fuka-fukansa akwai cuta, wa fil akhari shifa'an, a cikin ɗayar kuma akwai maganin wannan cutar. To da yake kuda ɗan tsaya ne, idan ya tashi fada sai fada, sai ya tsira akan abincinka da abin da yake da cutar, sai da ke dulmiya shi dan sai fufuken da yake mai maganin kuma ya magani. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rubuta. Bari mu karanta ruwayar wa Abu da Bukhari da Abu Dawud suka rubuta. Wa zada Abu Dawud yayi kari cikin ruwayar sai ce wa innahu yattaqi bi janahihi alladhi fihi da, shi kullum yana jira ne kan abu da wannan fuffuken wanda yake akwai cuta a ciki. An gane ko? Shi haka kudatin ke yi. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisin da waɗansu daga cikin waɗanda suka jarabtu da wato ainihin gwara shari'a da hankulan su suka karyata shi, suna ganin ya za a annabi ya faɗi haka. Kuma yanzu a daidai duniyar da ake ciki yanzu, ci gaban zamani, duniyar kwamfuta, ɗan adam ya je duniyar wata, kai ya waye, technology ya riga mamaye duniya, kiwon lafiya menene, ko zo kuna cewa a tsoma kuda cikin abu a sha, wannan ai ya zama kauyanci kenan. Waɗansu su suka abin haka, amma kuma mamaki waɗansu likitoci da aiki ya kawo su Kuwait suka shiga labirari ta musulmai, sai suka ga wannan hadisin da suka gani fassarar su cikin Sahih Bukhari, shikenan sai suka koma ƙasar su, sai suka zo da bincike, suka tara kuda da yawa a ɗakin bincike, sai suka fitar da wannan sakamakon cewa lalle abin da annabin ne ya faɗa balaraban nan wanda yake kiwon raƙuma gaskiya ne. Haka kuda ɗin yake, a fuffukensa ɗaya akwai cuta, ɗaya kuma akwai maganinta. Wannan binciken likitanci ne ya riga ya tabbatar. Manya-manyan magazin irin na Sarrafa Zatul Alam Islami tuni sun riga sun buga wannan sama da shekaru aru aru da suka wuce baya. Sai da nan wurin kasancewar wato da wuya ka ga malaman suna da alaka da waɗansu cibiyoyin bincike na addinin musulunci na waje ko ƙungiyoyin addinin makaga suna da kwantar da irin waɗannan, sai zanto labarin irin wannan baya zo mana. Ababai sai a wuce da dama mu nan gurin ba shiru saboda muna da ci baya ƙwarai da gaske. Allah ya kawo lokacin da za a dan farfado dai, amma ya kamata a ce yanzu misali ƙungiyoyin addinin nan ƙasar suna da kwantar da ƙungiyoyin waje na addinin musulunci manya-manya. Akwai mujallu da ake bugawa na duniya irin su Al-Mujtama ta Kuwait, irin su Al-Bayan wanda ake buga ta a London a ƙarƙashin ƙungiyar Al-Muntakal Islami, irin su ga sunan gurin manya-manyan mujallu wanda kullum suna taɓa abin da suke karanta affairs ko da wani lokaci. In wani sabon bincike aka yi na technology sai an gwada shi da addini, ya dace ko bai dace ba. In wani sabon bincike ta kiwon lafiya ya dace ko bai dace ba. Ko menene ana magance irin wannan matsalolin, amma sai ka samu ba sa zo mana nan gurin, ko ba mu ba hanyar da za su zo mana nan gurin ba. Kullum muna nan da dai abin da yake dai na da shi kawai, mutum abin da yake cikin kewayen garin ka nan kawai ka tsaya. Da zarar an kawo wani sabon sai ka ce a mu nan aka dora mana, ba za a ci ba wani sabon abu da za mu yi. وعن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ما قطع من البهيمة وهي حية فهو ميت. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Waqid al-Laythi yake cewa ma quti'a min al-bahima, abin da duk aka cira daga jikin al-bahima. Lafazin al-bahima waɗansu malaman suka ce shine dukkan dabba mai kafa huɗu ita ce bahima, amma waɗansu suka ce al-bahima shine dabbar da take cikin waɗannan dangogi guda huɗu: tumaki, awaki, shanu, raƙuma. Waɗannan su ne albahima. Sai kuma sauran waɗanda sa iya shiga cikinsu daga cikin waɗanda aka halatta cikin dabbobin daji, kamar barewa kaza a daji take amma kafa huɗu gare ta, ita ma ta iya shiga ciki kenan. An fahimta ko? Da sauran dabbobin daji masu kafa huɗu da aka halatta duk sa karɓa albahima.
Annabi ce ma quti'a min al-bahimati, abin da duk aka yanka ko aka cira min al-bahimati daga dabbar gida, wa hiya hayyatun, alhalin tana raye, fa huwa mayyit, to wannan abin ya zama mushi. An fahimta ku? Yanzu misali za ka yanka rago a gidanka, ka yanka rago, kaga za ka zo ka babbake kan da kafar, ya halatta ka ci komai a yi ma romo da kunnen ne ko da kafafun ne ka ci. Amma yanzu kawai dinkiya tana tsaye sai a yanke kafar ta, kuma a sa bandeji da magani a yi treatment dan kafar ta warke. Wannan kafar da aka yanka ya halatta ka babbake a yi maka naman kai a gida? Ta bai halatta ba. An fahimtar ku? Ka yanke wani abu da jikinta bai halatta ba. Ko ka ce za ka yanke kunnenta ka je ka babbake shi ka soya ka abin, bai halatta ba. Duk abin da aka yanka daga jikin dabba alhalin tana da rai, to wannan abin da aka yanka ya zama mai, ya zama mutu. To shine suka ce to amma wannan ana nufin dukkan abin da rayuwa ke shiga cikinsa, dan akwai abin da yake a jikin dabba rayuwa ba ta shiga cikinsa. Shine kamar mai yanzu ƙaho, rayuwa tana shiga ciki. Abin da ko za a yi a gane rayuwa tana shiga ciki, inda za a tsiri wajen da allura ko wani abu mai tsini kuwa za ta rabuta a wurin, za ta zabura ta ji zafi. In za ta zabura ta ji zafi, ya zama wannan abin rayuwa na cikin sa kenan. To irin wannan abin in an yanke shi, to wannan abin ya zama mushe matuƙar ita dabba tana da rai. Amma in ba ta da wani filin game da wannan abin, kamar misali mu ɗauka cewa ƙaho idan aka soka da allura dabba za ta yi tsalle ta ji ta cutu, to kaga wannan rayuwa ba ta shiga cikin sa, dan an yanke shi, to shi wannan abin bai zama najasa ba, bai zama mushe ba. Ina fatan kun fahimta. Dole sai abin da ke tafi lahu haya. A nan gurin zai baka hukuncin gashi da tumaki tun da can da kuma a yanzu a inda ake da wasu masana'antu akan yi barguna, akan yi safa ta hannu ko safa ta kafa da mai da gashin tumaki. To yanzu wannan gashi idan aka yanke a jikin dabba tana jin zafi? Rayuwa na shiga cikin gashi ko ba ta shiga? To a ce kaga tun da rayuwa ba ta shiga, ya halatta kenan a yanke gashin tumaki a yi wani abu da shi. A wannan lokacin wannan gashin bai zama mushe ba. Amma inda a ce rayuwa na shiga cikin gashin, to da zarar an yanke daga cikin ta dabbar tana rayuwa ya zama mai kenan, ya zama mushe kenan. Amma abin da rayuwa ba ta shiga cikin bai ɗauki wannan hukuncin ba. Ina fatan kun fahimta. To ina ga sai mu takaita na wani hadisi Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito, wa hasanahu Tirmidhi ya ce hadisin hasan wal lafzu lahu, kuma lafazin na Imam Tirmidhi ne. Wato a yi haƙuri dai, ina bin abubuwan yadda ba na son in gana kawai tunda ban san kamun ludayin ku ba, kuma ba ku san kamun ludayi na ba. Shi yasa sai nake bin abubuwan sannu sannu, ba na son in tsawaita da yawa ko ba na son in ga a gana ya gudu da yawa. Akwai abubuwan da kuma kila sun shafi hadisi da dama wanda suka shafi saɓani, ba na son in kawo saɓani da yawa, na fi so in ba wa ma'anar gundarin hadisin har in wani lokaci wannan saɓani ya kama a kawo saɓani ko bayanai da sauransu, wannan kuma ayi. Babban dai abin da ba muhimmanci ƙarƙashin kowane hadisi mu gane ya inganta, sannan mu gane hakikanin hukunce-hukuncen da ke ƙarƙashin sa na zahiri ba tare da kutsawa ciki maganganu masu zurfi ba. Wannan sai in hali yayi nan gaba dai ana tafiya a hankali a hankali insha Allah. Alaikum salam.
Ina ma da kawo magana muna da
Eh. Eh. Wai ke magana ne? Ni magana da ke ji ba na jin mai. Aha, ci gaba.
Akwai halarci kenan a cikin ƙungiya cewar ta halatta.
Ka gane ita ƙungiya ba ka cewa ta halatta kai tsaye, ba ka cewa ba ta halatta ba kai tsaye. Kungiya in an gina ta ne akan at-ta'awun 'alal birri wa taqwa, kan taimakekeniya bisa ga ayyukan alkhairi da ayyukan da'a, ya halatta. Amma a gina ƙungiya da manufar wata manufa daban da ake so a cimma ba ta addini ba, adawa, wanzar da gaba tsakanin musulmi, wannan bai halatta ba. Har kullum abin da yake cutar da mu a ƙasar mu shine wato wajen ƙungiya kuma sai a koma kungiyanci. To kaga ƙungiya daban, kungiyanci daban. Kungiya idan an yi ta da sunan addini, dole ya zanto manya-manyan objective na wannan ƙungiyar shine ciyar da musulunci gaba. Dole mutum a za a tsara muna so mu ciyar da musulunci gaba ta wace fuska, ku fayyace ta Fuskar taimakekeniya kan kenan za ku rinka taimaka marasa lafiya a asibiti, za ku rinka taimaka ƴan uwa musulmi da suke gidajen kurkuku, za a rinka taimaka gajiyayyu. A'a, mata yadda mazajen su suka mutu, ta yaya za a yi a tarairaye su? A'a, iyayen ƴaƴan da iyayen su suka mutu marayu, ba su da mai riƙe su, ba mai kula da su ta fuskar makaranta da rayuwa, ta yaya za a yi a riƙe su? Kaga irin wannan ko ta ƙungiya sai ta fayyace ayyukanta. A'a, muna son mu taimaka musulunci, amma mu aikin mu gina masallatai kaɗai. A'a, muna son mu taimaka musulunci, amma aikin mu shine kaza. Duk kowace ƙungiya ayyukan da ta sa a gaba take so ta cimma shi zai nuna halaccin ta ko rashin halaccin ta. Yanzu ya haƙuri wannan gaba. Yanzu yan ƙungiya ta ce za ta gina makaranta, za ta gina masallaci, za ta taimaka ma gajiyoyi, za ta kaza. Duk wannan ba aikin kirki ba ne ba. Ya rage na kuma ta ce ta fayyace wani hanyoyi za ta bi don cimma wannan nasarar. A ta hanyar taimako, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza. To sai a zo in ƙungiya ta tabbata ta irin wannan ayyukan alkhairi, ba wanda zai ce mata halaka ba. Amma inda rigima take, sai waɗanda suka kafa ƙungiyar su ce to wannan da su ne manufofinmu da muke son mu cimma, kuma ne yadda addini gaba da haka duk wanda zai musulunci to ya shigo cikin mu. In bai shigo ciki ba to kuma shi musuluncin su bai ba. To kaga wannan ya zama shi kenan. Ya zama kuma ƙungiyar ciki kenan, ba ƙungiyar ba kenan. Ya zama ƙungiyar ciki kenan. Yawa. Alƙalai ya gama sai ku ji wani Zakariya.
A rama a nan ya zama wajibin ku kenan, wato ko sake fahimtar da mutane kan maganan kenan. Duk wata ƙungiya wacce ta kafa da sunan musulunci kenan ya kamata a mata gargaɗin abin da ya kamata kenan.
Wannan muna yi gurgurdan hali.
Kwarai ƙwarai ma.
Ina jin ba ka kama tasha ga sosai ba.
Lallai
Eh to kila so ɗaya a shekara.
Ainihin ba.
Amma kila da kana yawan zuwa inda muke yawan karatuka, wannan ƙofar tun sama da shekara 5 muke buga ta.
Gaskiya. Ainihin kuwa.
Cewa ga yadda ya kamata a fahimta, ba ƙungiya ce laifi ba, amma a ra'ayin da suke a cikin ƙungiya ce
Dangane da batun guda kamar a misali yanzu inda ka
Eh, gaskiya saboda wannan sai ba to bari mu gama wannan ku ya haƙuri.
kada
To ko ibu
guda da kai ta zo kwanan ta ji za ka ji ya shin wannan abin ya tabbata ko zan
eh yana abin da ma Zakariya ke cewa ga zo muradin ka a kofin ka, sai kuma kuda ya zo ya tare da fuffuke sa, ka ji zaka daraja shi kuma sai ya tashi ka kuma ya daraja mai da ya ciwa da ya ciwa, to ya zaka yi da wannan abincin, zaka zubar ko ba za ka zubar ba? Ni dai a fahimta ta yanzu ban ga wani maganar wani malami ce ba, amma a fahimta ta zubar wannan in kuna zuba shi to zan saka.
Ayi magana kan uwa, ayi magana kan uwa lalla.
Wannan za mu yi ta maimaita wannan maganar a cikin dukkan darussan mu har ta fito fili.
Yawa.
Yanzu ka fa'idojin da muna faɗa ne kaɗan kaɗan, idan malaman hadisi sun ce kaza suna nufin kaza, to mun ta yau da gobe shi sa duk ƙarfi insha Allah ta'ala.
Wa alaikum salam.
To ba da sai sauran
Yawwa. A kan abin da karatun jiya daga wajen tambaya da kai tona gawa.
eh
Da ta gaba da wasu tambayoyi guda biyu wanda za a iya tona
Guda ɗaya ne.
To, nan a kowace al'ada ta musamman ta mutum ya mutu, musamman wanda in ba sarauta ko wani abu a yawo a kai shi wurin a duk abin ne shi kuma a kai shi wani abu ne ya kai shi wannan abin da
Ɗaukar mutum a kai shi wani gari abin da shi. Ka'idar musulunci shine duk inda mutum ya mutu a nan ake binne. Baya halarta ɗaukan mutum daga Bauchi a kai shi Kano don abinci, ko a ɗauko na Kano a kawo shi Bauchi. An fahimta ko? Wannan ba shi halarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya fayyace wannan cikin hadisi. Inda mutum ya mutu ana ake binne shi, ba a ɗaukar shi daga garin su a kai wani gari, ba a ɗaukar daga wani gari a kai wani gari. Sai fa irin waɗanda suke mutuwa a Turai, ƙasashen Turai, tun da su can gurin da wuya ka samu makabarta haka nan kawai available kyauta. Sai an saya kila kuma kashe kuɗi, kuma jin tsoron kila waɗanda za su tarere gawarsa ba musulmi ba ne ba. Kuma kila akwai waɗansu ƙa'idoji a da dokoki da suka shafi siyasar duniya da suka shafi hulɗar jakadanci tsakanin ƙasa da ƙasa, ba lallai ba ne ya kasance wani an samu damar binne shi. To irin wannan sai aka ɗauko shi aka kawo shi garin shi don saboda wannan, to wannan sai zanto larura shi ta haifar da haka. Amma a kawai muna cikin gida a ce wai dan shi mutumin Maiduguri ne daga Bauchi za a ɗauke shi a kai shi Maiduguri, ko dan shi kaza ne daga nan a ɗauko shi a kai, duk inda mutum ya mutu sai a binne shi a can gurin, shi ne sunna, shi ne abin da ke sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ba da ko? Eh? Ko yayi wasiya, ai wasiya ba a aiki da sai ba ta saba sunna ba. Duk wasiya da ta kuskura ta saba sunna to ko ta Ta gama ya wuce. Sai da aiki da sunna amma ba da wasiyar ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. A ina sa ran gobe insha Allah da magariba za mu sake yin karatu, sai dai na dare ne ba zai samu ba. Amma dai yau dai za mu yi na dare da Allah kama yanzu dare da tashi, gobe kuma da magariba ma ƙara ko da babu ɗaya da cikin wannan littafin. Amma na bayan isha'i na gobe shine ba zai yi ba saboda wasu dalilai waɗanda suka fi ƙarfi na insha Allah. Amma dai gobe da magariba za mu yi.